Ya mata asiri, ni yake gaya mun, ya ce to da wanda ba su san auren da wanda ba sai sun gaji da su. Ya mata asirin za ta zauna shekara 11 gida ba ta aure ba.
Har da adadi.
Eh, shekara 11. A shekara 11 za ta zauna ba ta aure ba. Yana nan yana bibiya kuma suna tare. Ya ce min kaza ya samu irin mai butsa-butsan gashin nan. Da ya ce asirin.
Na gane wanda ke su gas mai kwai kwanta sai wani tattashi haka.
Ya musu Ana suna tsafi da ita. Ba a ce mata wai kaza tsafi ba. Sai je kan bola ana tsakiyar rana aka yanka kazar a kan bola.
Ke.
Ana aka yi aikin, aka yi tsafin da za a yi, aka ɗauka aka je cikin shadda, ni yake ba wannan labarin. Ya buɗe shadda ainihin ta gargajiya, shadda ta gargajiya. Ka gane ita ko?
Na gane.
Ba ka Tana tsumbul.
salga. Salga.
Tsumbul, yawwa, kamar jefa dan wake, to ita. Sai aka buɗe cikin ta, ya jefa wannan asirin, wannan tsafin a cikin sa shi.
Subhanallah.
Ya ce duk kusan wata sai ya je ya buɗe shadda. Aminu, wasu matan a gidajen aure da kake ganin su da mazajen su a da, wallahi ba wai zama ba ne na Allah da Annabi. Akwai tana zaune a gida ne ya kafe ta. Bari in baka wani labari. Akwai wani babban mutum ko malami ne ya siya a nan garin nake baka labari ba. Ka san na baka labarin inda nake kafin ƙetara wata jiha. Mutumin babban malami ne kuma yana da sirka a hannun shi. Sai ya je sai gida a GRA. Da ya sai gida a GRA haka, sai ya sa mai gadi a gidan. Da ya sa mai gadi a cikin gidan, sai ya kafa mai gadin a gidan.
Shi ma kan shi kare bar wajen.
Eh, sai ya kafe shi. Da ya kafa mai gadin, kasa ana kafi, mutane sun kasa gadi ana kafi. O kafe kai yanzu.
Duk Suna aiki, eh, ina so in dai na aiki a gwada kafe ni.
Wallahi sai a kafe ka.
Allah, ina so.
In an kafe ka ba shi guri ɗaya daga an kafa mutum tana za ga an kafe yaro, za ga baya nisa. Da aka ya kafa mai gadin a gidan, shi ke ne tafi. Shi kuma mutumin ana nan shekara ɗaya ba kuɗin mai gadi, shekara 2, shekara 3, shekara 5, tsawon shekaru ba kuɗin gadi. Mai gadi kuma bai iya zuwa nan da can. Kullum mai gadi yana zaune a gida, sai dai share gidan, babban gida ne, wannan ciyayi sun zubo, fulawa ta faɗi, bishiya ta kakaɓo, ya share ya gyara gida ta ɗau tsawon shekara wajen 5 ko 6 ma.
Ba zuwa ko ina.
Yana zaune a gidan. Basgege ne da ka ganka shan kwami makato kaman kai.
Mustapha ne. Ko ci kujerar ma mai.
Amma ƙarshe wallahi ba gani dawo ba. Kuɗin haya, ai kuɗin gadi Babu.
Babu.
To mai gidan bai ma zo ban sani ba kuɗin gadi.
To ina zai ci abinci to?
Sai dai makota su dan bashi.
Subhanallah.
Ya zabge ya lalace, amma kullum yana wahidi yan kwanta a wurin. An samu tsawon shekaru, mutanen unguwa ma abu ya dame su. To wani ya san mai gidan, ya ce wai mai gidan mai gadin nan ne? Sai aka ce ai to ba mai gida, ba a gani mai. Sai ce ai na san mai gidan wane ne. Sai aka je aka same shi.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show. A yau ma muna tare da abokin aiki Mustapha Idris Yusuf, ko in ce akramakallah Malam ya Shek Alhaji kuma Mustapha Idris Yusuf. Za mu tattauna akan abubuwa da yawa yau. Kada wani ɓangare na shirin nan ya wuce ku, farko zuwa ƙarshe, abin da kuka saba. In Allah da akwai abubuwa masu nishaɗantarwa da faɗakarwa da kuma jan hankali akan abubuwa da yawa. Muna wa wanda yake yanzu ne yake kallo, misali yana cin azumi ne, to muna muku barka. Wanda kuma ya sha ruwa yake kallo, muna maka barka da shan ruwa. Kada manta da liking da subscribing da sharing, dan shine ƙarfin gwiwa da za ku ba mu a koda wani lokaci don ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa. Mun gode. Malam Mustapha, bismillah.
To Aminu, barka da wannan lokaci, kuma barka da ko sahur ne za mu ce ko buɗe baki, duk wanda zai muna maka barka da shi. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show wanda ke zuwa muku daga tashar ta Tauraro Arewa TV. Mustapha Idris Yusuf sunana, kamar yadda shi Alaminullahi ya ambata.
To muna ma juna barka da Ramadan, muna fatan ana gudanar da azumin watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ansa mana dukkan ibadunmu, Allah ya sa mana a cikin mizani kurakuran da muka yi kafin cikin azumin. Muna fatan Allah ya yafe mana, kuma muna fatan daga wannan karin da aka shiga Ramadan, to magana kuma aikata abubuwan da ba daidai ba ya zama tarihi. Allah ya yafe mana, Allah kuma ya gafarta mana, amin summa amin. To mun ɗauko batu kan abin da ya shafi azumi da kuma abubuwan da ke cikin azumin, musamman bari mu kalli matan aure, Aminu. Kaga wannan wata na azumi dole ne a yi masu na sojoji, a yi masa haka.
Gaskiya.
Salute.
Tun daga asuba ko in ce tun ka asuba kai kana bacci lokacin fa su sun tashi.
Suna iyakacin yin su. Za a ga mace ta tashi te wannan, te wannan, te wannan. Su mata kaga kaman wata na'ura ce ake cajin ta a jikinsu, ba sa gajiya. To amma ka san wannan ya samo asali ne daga tarbiyya daga gida.
Sosai.
Wasu iyayen wannan zai masu zo musu ƙalubale, saboda ba sa koya ma 'ya'yansu irin wannan jajircewan da tarbiyyar aiki.
Sun nuna musu san jiki komai Ga 'yar aiki ta je ta yi.
San jiki. Ga 'yar aiki ta yi. Wacce ta yi aure kwanaki, mijin ya kawo ƙara, ya ce ba ta komai sai ta kwanta, wai sai dai tana jira ka. Ya ce ni da ke ɗauki aiki. Ka fahimta? To kuskure ne. Saboda haka ku koyi da wayannan matan na yanzu masu wannan aikace aikacen da suke yi na kyauta mai gida, domin mai gida a yanzu, mu ga mun fito nema a yanzu, su suna gida suna aiki. To yanzu mu da muka fito neman, za mu koma gida mu kama aikin gida?
A'a.
An raba ne portion portion, kowa da portion din shi.
Sosai kuwa.
Wannan ga nashi, wannan kai je ka nemo ka kawo, wannan ai kaza ai kaza, division of labor kuke ta ku turawa.
Eh, suke cewa dai tura.
To saboda haka Saboda haka abin da muke magana a nan shine matan da ke ƙoƙari a gida, Allah ya saka muku da alkhairi. An yi auratayya kafin azumin nan babu adadi.
Sosai, wai duka saboda a samu ladan azumi.
Saboda Azumi. An shigar, an shigar, an shigar. To roƙon da muke da ke amarya sabo shiga ɗaki, ki kama kanki, ki natsu. Ka san matsalan, Aminu, yarinya ce an mata aure bata saba cuɗanya ko alaƙa da namiji ba. A'a, yarinya ce an mata aure dama ta ƙosa ta cuɗanya da namiji. A'a, yarinya ce aka yi mata aure dama sun ƙagu ita da shi a haɗe da juna, sai kuma aka sa bikin gab da azumi. To kaga sai yadda Allah yi.
Gaskiya akwai nan ma wani ɗan ƙaramin ƙalubale ne maganar tashi asuba da sauransu ɗin nan.
Banda tashin asuba, karya azumin kanshi.
Sosai.
Wataƙila an fara jin daɗin juna kafin shiga azumi. Ka fahimta? To yanzu azumin kuma ya shigo, sai a ci gaba da haka. Bari in baka misali, akwai wani babban malami na addinin musulunci. Malami ne wallahi na addinin musulunci babba. Ba da nesa ba, kusa da kai. Da watan Ramadan, ka san tun da watan azumi ba a tunanin komai, sai wata mata ta leƙa ɗakin a gidan domin irin ta ce wancan da Allah ina son kaza, sai ta tar da shi yana jima'i da matar shi rana tsage-tsage.
Da rana tsaka.
Ƙwarai da gaske, bayan azahar kafin la'asar.
Ko wata fatawa ya samu?
To ba mu sani ba. To abin da ake gudu shine an kai wa'annan yaran a matse, an haɗa sa ɗakuna. Shi yasa wasu ke buƙatan auren a ɗan ba da distance, a ɗan ba da ɗan tazara kafin a yi auren.
Gaskiya.
Duk wani abu da za a yi na shauƙi na waye, an riga ya zama jiki.
An ɗan saba da shi. An ɗan saba da shi.
Wataƙila ma an fara faɗa. Ka fahimta?
Amma aka ce irin sauran sati ɗaya nan ko sauran kwana 3 azumi da sauransu, gaskiya a lokaci ya ƙure sosai.
Lokaci ya ƙure. Sannan kuma ga ƙarancin addini, ga ƙarancin kula da addini, ga ƙarancin tsoron Allah. Saboda haka muna kira ga 'yan matan da aka shiga da ku ɗakuna, muna kira ga samarin da ku aure cikin ɗakuna, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku yi ibada ta aure, ku yi ibada ta azumi. Ba a hana ka ba da watan azumi ka kusanci iyalinka, ba a hana ka ba, amma akwai lokaci. Akwai lokaci. Za ka ci, za ka sha, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad min al-fajr, ya ce summa atimu siyama ila al-layli. Ana ci ana sha. Can kuma bayan ma ba a hana ka ba, za ka mu'amalar iyalinka, amma ga lokaci. A kiyaye da sanyin safiya, a kiyaye azahar, yan sumbace sumbacen da aka saba, "I love you," mwai mwai.
Da dogon kallon da zai
Da dogon kallo da zai tada miki da sha'awa ko tada miki, a kiyaye. Dama kamar yadda an fata, an kosa a haɗu da juna. To saboda haka watan azumin nan muna ƙara kira a ji tsoron Allah, a kiyaye.
Na biyun su, Aminu, in ka lura tun aka fara azumin nan masalla ko da zan muka sallah jin baka ba, ni can ma ne sallah ƙasa ba.
Eh, ya cika ai, makarewa suke kamar irin wasu mutane daban kuma suke zuwa.
Mutanen ne ai ita ibada wai an fi ita lokacin azumi ne.
Lokacin da yake an ce ana riɓanya lada. Shi sa bari a bari abin nan, in ya so in ya wuce shi kenan kuma sai a yi biris.
Ka duba dai masallacin nan yau ana cikin azumin nan, can na sallah ƙasa ma ba shimfiɗa.
To nan gurin masallacin nan in ka zo da asuba kusan titin nan kashe shi ake.
To amma da an ce an idar da Ramadan shi kenan.
Shi kenan.
To saboda haka ita ibada ba ta keɓanta ba ne kawai da azumi ko ake yin ta. An gama azumi ka aji sallah ka aje komai, a'a, za ka haɗu da mai abin cewa ya ka bauta mishi. Allah ya halicce ka ne, ya ce ya halicci ɗan adam ne domin ya bauta masa, da kai da aljani. Ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insu illa liya'budun. Ya halicci aljani da mutane domin a bauta ma Allah. Saboda haka a kiyaye matan aure, muna muku jinjina. Amare sababbin shiga ƙwarya ta manya, muna muku fatan alkhairi. Don Allah a yi ibada. Sannan kuma muna ƙara kiran ku wajen jajircewa wurin biyayya ga mazaje, ba auren ba. Yanzu an ɗaura aure masallaci ɗaya aure 70, aure 50, aure 80, manyan masallatai. A auren nan idan ka zo bayan sallah sai su yi ta dawa gida kamar sun je makarantar kwana.
Irin kawai amma a wani course ne an gama.
Boarding school.
Shikenan an gama an dawo.
Eh, boarding school aka je.
Kai.
An je time ɗaya an dawo gida. Sai ga yarinya anguwa tun tana ɓoɓɓoyewa, inda ba ta da kunya za ga ta kwata da yawanta. Wallahi auren ya mutu, auren ya mutu, wallahi ni ya ba zan ɗauki. Yarinya ce ta zo na, Aminu, budurwa, an ka ga ta zaka ɗauka budurwa ce. Kyakkyawa irin wanda ake so. Ai fara kyakkyawa, to irin ta.
Kin kowa san wanda rasa ko san kowa kin wanda rasa?
A'a, Ita kin kowa ne, sannan kin wanda kuma ya rasa din shi ma.
A'a.
Eh, haka na bata.
Okay, ba kuma wancan.
A da na kalle ta haka na ce mata, to ke auren ki biyu, aure biyu, kyakkyawar yarinya kuma yarinya karama. Na ce aka yi haka, wai fa muna magana ma da shi da nan kawai sai kuɗa mari, ni ma na kashe shi da mari. Kaji yarinya wai ta falla mijinta mari.
Sai ka sa abin da wasu suke wasu huɗu ba, wasu matan suke musu yau huɗu ba. Ba ci duk abin da kai hankuri za ga in Allah da Allah taimake ka akai, ba kowane abu ne ake abin nan. So da akwai abin da in ka mai da martani, sakamakon da zai dawo kai ne zaka kasance da nadama har abada.
Kwarai da gaske.
To wani abin gwana ko da an zalunce ka ne, ka ce dole ba komai ba ne zaka ce zaka tsaya akan haƙƙinka. Misali, akwai abin da yake yana da kyau ka bari, zaka samu ladan barin, kuma sannan sakayen zaka gani a nan take ta ninninka wannan neman ka ce sai ka abin da ba ta kuma kai ke ƙasa.
Misali ma ya mare ki, mai jawo marin? Ni abin da kullum ke magana, in ka ji mace ta ce an dake ta, bakin ta ya ja mata.
Sosai.
Domin matan mu haka suke. Ce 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 kana fa tana maidawa.
To sukan tana buƙatar wani a ɗayan resetting.
In ka isa ka taɓa ni, in ka haifi cikin wance da wance.
A'a.
Haka suke yi.
Lalle kam.
Na gaya maka wata dinga zagin mijinta haka. Da ya shirara mata mari ya ɗauka ta rama, ya ga ta ɗauki tsintsiya ta fara shara fiyawa fiyawa, na baka labari.
Eh, na sani, ya resetting.
Kawai resetting ɗinta.
A nan reset abin button ɗin suke nan.
To saboda haka bakin ki zama kanin kafarki. Ki sa bakin ki linzami. Fatan da ake duk lokacin da kika yi aure, ki aure na har abada.
Har abada. Daga duniya har lahira.
Kin tafi.
Kasance
Wataƙila ku tashi tare ma. Ki gashi da riga mai layi layi da baƙar hula a kan shi. Wallahi da farin tubarau. Allah kuwa. Sai ki ga kin samu rahama kuma da aljanna. Biyayya ta ja miki haka. Amma ki wayi gari babu girmama miji, babu mutunta miji, an yi aure, wai auren nan ya mutu. Duk yaran da aka dinga auna suna tafiya, ana ta aura su kamar irin kayan nan da ake wayin, a je a sa, a je a hau, me sunan gadon da ake hawanta da mota, way bridge ne ko way bridge ake ne ko?
Eh.
Duk an auna sun tafi. Yanzu kuma bayan sallah karama zuwa babbar sallah sai su fara dawa gida.
Wato kusan kamar kenan fa kusan in aka yi aure kusan kashi 80 sukan dawo gida kenan, 20 ne sukan dan
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ka je kotu, mu da muke zuwa kotu muna gani ba. Kaga alƙalan suna ƙoƙarin ma gyara aure amma ya gagara. Kaga yarinya ta goge nan, wata zo ta same ni tana son ta kashe mu a aure, babanta ya kawo ta da wanta. Mijin matsiyaci ne, kaza kaza, wa suka gabar lissafa mun, kuma ga ta ɗanyen goyo, sannan akwai 'ya'ya biyu a gidan shi, yara uku, kuma ga ta yarinya, kuma ita ma son kowa son wanda ya samu.
Sai na ce mata baban ya tafi, wan ya tafi, aka ban da ita. Na kira mijin. Na ce amma kafin mijinki ya zo, ki yi lissafi, ki yi tunani. Shin zan baki abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, ki lissafa kanki da kanki, ki yarinya ce karama. Shekarunki 21 zuwa da biyu. Na biyu, yaranki uku. Na uku, kina shayar da yaro yanzu gashi ƙaramin ƙaramin goyo ne. Shin za ki iya jurewa na tsawon lokaci? Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan. Ki ɗauki wannan wata 30 ɗin, kin ɗauki ciki, kin yaye, kina shayarwa, ki raini ciki har tsawon watanni yanzu gaba, sannan ki yaye. Za ki haƙurin haka? Sannan kake manta da ci da sha da sutura da abubuwa da miji ya ɗauko, da yana rage wasu abubuwa, ba duka yake ba, an samu sassauci.
Sosai.
Ki lissafin wa'innan, sannan ki sake dawowa ki auna ki ga shin buƙatar kanki a matsayin ki na ƙaramar yarinya, yaran uku da kika haife su, da gani ƙwazon ki ne na sha'awar aure sai kika haife su haka da wuri. Allah ke ba da haihuwan, amma dai akwai wani abu da ya biyo baya. Me ya biyo baya? Sha'awa. Saboda yaran gib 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 an samu in biyu aka samu nan. To ki auna, zaki jurewa ki kame sha'awar ki har tsawon lokacin da zaki yayi ki zo ki zawarci? Na ce na baki awa ɗaya, na fita na bata wuri.
Da wani shi duk a magance suke game da wani abubuwan fa, sai ka tunasar da su ne fa.
Da na je na dawo, ta yi sa nan kan bakarta kawai, ita ba ta san auren.
A'a, duk da an tunasar da ita.
Eh, na ce to ba damuwa. Da na kira shi ya zo, wallahi da bawa Allah zai zauna ta an gama karanta min da mahaifinta da wanta sun ce min mutum banza ne. Da ya zo sai ya sauka yana min magana ta fahimta. Yaron ta fara zage shi a gabana.
A'a. To wai fara tarbiyyan kenan to.
Na yi shiru, na ce eh, to abu ya fito a fili yanzu, ke ce baki tarbiyya. Idan ka isa ka sake ni, in ka isa dama ka yi saki ɗaya, ka yi saki biyu a gama a wuce wurin.
A gaban mutane.
Ni saki uku nake so gaba ɗaya ke mun kaza kaza. Ina tausaya nan tana yi, ina tausan ta. Idan ya yunƙuro, ka san matsayin ka da namiji, idan namiji ya saki ka sani. In ya yunƙuro sai in danna shi, ce ka yi haƙuri, ke a shi haka kike ni kaza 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 kaza, ni waye waye waye, sun iyalita can ta gama tsaf da ya sai ce to za su ke saki ɗaya.
Ya ƙara ya zama biyu kenan.
Wallahi yanda ka sa an kwara mata ruwan kankara, sai ta tsit ta ɗauke wuta. Igiyar sakin nan ta da keta. Haba, ka san ni baka tsine ne. Ka san mun san harkoki na mugunta. Wallahi sai na fara ƙasa saboda dariya, na zame ƙasa na yi dariya san raina. Bakin ta yadda ka san an ɗinke shi da allura.
A'a, ɗip.
Ta ɗip.
NEPA ta ɗauke wuta.
Na ce ke yanzu nake roƙon ki ki shiru. Kina ina baki yanzu? To sai maganan kuma maganan shayarwa tun da ya sake ni. Dama mun yi lissafin kafin sakin yana kashe mata 30,000 a wata ɗaya. Sai ce to yanzu kina ganin me za a baki na shayarwa? Ta ce ba ta 10,000, ya ce bai da 10,000. Kaya kaya, ya ce ga yaranki guda biyu zan ɗauki ɗawainiyar su a gida, ga mata na guda biyu a gida, dama ke ce ta uku. Aka dawo da suka ta 6,000. Kaji tana san 30,000 a wata a gidanta yanzu Kuma ta yadda ba ja.
An dawo dubu
Na ce ni ban da matsala, ni ba kotu ba ne, ni ba alƙali ba ne. Idan ana aka yi saki dama ni haɗa nake in je in kai kotu, sai in tarkata ku mu tafi in ƙara a kotun, ba alƙali a ƙarata a kotu. To menene amfani irin wannan napkin da ake ma yaro? Kada mu wani kamfani talla.
Ah, ba su sai kowa san shi, Pampers misali.
To za su biya kuɗin talla, za su biya kayan mun kuɗin talla muke nema ido rufe. Shi kanshi da ake sa mai yaro, Aminu, nawa ake a wata?
Ko a kira shi diaper kawai Diapers kawai.
To. Nawa ake biya? Ka fahimta? Nawa ake biya? Nawa za ki sai ma yaro a wata guda? Saboda haka mafi akasari yaran ba sa lissafi, ba sa tunani, sai sun kashe auren su da suna da dama da ba ta musu amfani ba. Ko uba ya dage, a ni a saka min yata. In an saka maka yan nan, ɗawainiyar ta wallahi ba sa ɗauka.
Sosai.
Haka za a bi tana wahala. Wata kuma ta gama shuka rashin mutunci, musamman irin yaran da muke da su na zamani, ba ma yaran ba, manyan ma suna ciki. Kwanaki na maka wata magana a nan wurin, inda a ce irin yaran nan, samarin nan yanzu sun san asiri, da an shiga uku. Wallahi da an shiga uku. Amma kafin mu je ga wannan, za mu godiya ga wani Malam Umar, wani bawan Allah na ce mashi Umar Dan Zaria a nan kasuwar bacci a garin Kaduna, wanda ya aiko da kayayyaki.
Masha Allah. Okay, wanda ya kawo ɗin nan ba?
Yawwa, saboda haka ga kayayyaki nan ya kawo, hijabai ne. Yana tare da tashar tauraruwa a kowane lokaci.
Masha Allah.
Saboda haka yana yaba da abin da ake.
Allah saka mishi alheri.
Amin ya Allah.
Allah ɗaukaka kasuwanci.
Amin ya Allah. Ya kawo a hijabi ɗinkakku leda biyu kamar yadda za mu ga su yanzu ga su. Manyan ledoji ne, ko da yake guda uku ne, amma ɗaya ledar naka ne.
Eh, na ganta, na samu abin nan ya duka masu kyau wallahi.
Yau ga su nan, naka ne kashi biyu, ni ma nawa kashi biyu.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah. Eh, muna godiya.
Mun samu na sallah.
Eh, masha Allah.
Mun gode, Allah saka alheri.
Amin ya Allah.
Allah dukiya albarka.
Amin. To a cikin hijaban da ya ɗinka guda 50 ne. Akwai wasu mutum biyu da suke da'awa da wannan wani ne Ashaka. Yawwa, da kuma Baban Chinedu. Ya ce wannan kayan a danka musu a hannunsu na waɗanda suke shiga musulunci, a riƙa ba su hijaban nan fi sabilillahi. To saboda haka muna cigiyar Ashaka da Baban Chinedu. Dan a cikin kayan ma akwai yadiddika na Ashaka da na Baban Chinedu da kuma wasu hijabai na matansu. Idan matan ku biyu ne dai, na mutum biyu ya sa muku, in ɗaya ce dai ta ci biyu. Eh, yawwa. To gashi nan ya sa cewa ga yadiddikan ku da sunayen ku duka a jiki, ga kuma hijaban da za a raba mu waɗanda suka shiga musulunci. Saboda haka idan Ashaka na tare da mu a halin yanzu, sai ka nemi lambobin da ka ga sai zaga suna a rubuce. Idan Baban Chinedu ka tare da mu, idan kuma akwai wanda ke tare da su, to ya gaya masu su fallo a guje ko su aiko ga wannan bawan Allah Umar Dan Zaria ya ba da wannan kayan fi sabilillahi domin a baiwa waɗanda suka shi musulunci. Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin, amin. Allah bi dukiya albarka.
Amin. Watan azumi ya kama. Kullum ana kira ga al'umma su riƙa aikin alkhairi. Ku riƙa aikin alkhairi. A riƙa miƙa. Yanzu wannan kaga shine magana da muke, Aminu. Akwai masu ƙoƙarin miƙawa.
Sosai.
Yanzu bari in baka misali. Idan zan buɗa maka ga saƙonni na neman kayan Ramadan a wurina, za ka yi mamaki. Haji Mustapha, to muna nan dai. To kana nan, ni ma ina nan. A ni ma ina nan. Muna nan mu ma. Saboda haka kiran da muke ga waɗanda Allah ya ba su, a riƙa duba waɗanda ya kamata a ba abin da ya dace. Yanzu kamar wannan bawan Allah ya aiko hannun da ya sa za a isar da saƙo.
Sosai.
Saboda yanzu idan ka kira ne yanzu ka ba naira miliyan 500, na san da zan raba ta. A ban sani ba. Na iya lissafi, za ka taya ni ma na manta. Naira miliyan 500, ni mai kaso ɗauki naira miliyan 300, kai ɗan kallo miliyan 50. Sauran kuma tsinka ma jama'a.
To fa.
A to Aminu.
A to amma ba a zari ba ko?
A'a, ba zari, ai na jama'a in ya ƙare ruwa su dawo. Sai in ƙara tsakura a nawa, ai ba a miƙawa duka.
To da wannan.
A'a Aminu, an baka miliyan 10 ka raba. Sai ka raba miliyan 10. Mutanen da ka ba miliyan 10 nan za su sake dawo wurinka. Ai da Allah ya ce a raba gado, ya ce lizzakar misal hazul unsayni. Kai an baka, baba ya mutu, babanmu ɗaya, ga kanwa mu can, an raba gado. An ba mu naira miliyan 10 10, ita za a bata naira miliyan 5 ne. Za ta cinye miliyan 5 ɗin nan, wurin wa ta dawo?
Wurin ka za ta dawo.
Ya yi mini wallahi gado na kaza kaza kaza. Kuma ko da gadon nata bai lalace ba, za ta zo da wannan abun nan buƙatar. Idan kuɗin ta ma suna ɓoye, ta ɓoye su, sai ta dawo.
Sosai.
Ya yi mini wallahi ba kaza ba kaza. Allah ya hikima a wannan wurin.
Sosai.
Sai ka bani miliyan 500 ka ce in raba. Farko zan fara ware naira miliyan 3 ajiye ta wace. Kai ɗan kallo miliyan 50 ma taimaka yau Aminu. Za a baka kwalan miliyan 10 kai ma. Ka riƙe. Dan kai ma sun zaka dawo anjima. Zaka ce kuɗin na wasu suna nan. To saboda haka waɗanda ya kamata a riƙa baiwa, akwai waɗanda ake ba suna zalunci. Mu ba mun ce mun iya ba ne, ba ko mun ce mun fi ko iya ba ne, amma muna ganin abin da ke faruwa. Aminu, an sha ba da abubuwa a raba, ni na sha zuwa an gani akwai wasu abubuwa da aka ba da a raba a gwamnatance. Wallahi tallahi da aka zanta da balli sai da aka yi wurin na ga kayayyakin. Da na dawo na gaya maka haka aka yi min sinki aka bani.
Ka san wani abin ya taɓa faruwa da mu? Muna 'yan majalisu aka samu abadan ruwa ɗin nan, ambaliyar ruwa. To NEMA ta kawo mana kayayyaki turu wata baiwa Allah. Ka san da yake za mu raba su layuka layuka layuka. To duka a gidana aka ajiye Kayan gabaki ɗaya.
kayan.
Kusan an ce muka ya kusa fin rabin tirela ma. Tun daga kan buhunan shinkafa, buhunan masara, buhunan wake, ga mattress mattress da su blanket blanket, abubuwa duk da ka sani dai haka, da su kwalan Indomie da sauransu. Wala ka sa da na zo na raba, na kakasa kowane layi da kakasa musu nasu ɗin, na bai shugaban su ma sai su rarrabawa sauran nasu ɗin.
To ka san nan layin mu da muka yi, abin da kowa ya samu na kasan layin mu, abin ya bani mamaki da aka kawo mu kasan wani layi. So da wani ne aka aike shi ya je ya kai wancan, to da aka kasa aka kai gidan wani, wani shi wanda ke yana da hali haka ya fi ƙarfin wani abu.
Sai ce a dawo da shi.
Sai ce a dawo da shi a samu za a bani. Da aka dawo da kasan abin da shi aka bashi akan wani gan babban mutum ne ma, wallahi bai kai kashi 1 bisa 10 na wanda kowannen mu ya samu ba a nan layi. 1 bisa 10 kasa Allah bai kai ba, kuma ba duka abubuwan ma aka bashi ba. Ka gani abu ne. To menene in ka samu Abu so da Allah.
Haka mutane suke. So kaga akwai wanda ake ba su hannun da bai dace ba a ce su miƙa, ba sa miƙawa. Yanzu shinkafar da ake badawa, ka kawo mun tirela biyu ka gani ko tirela uku. Mustapha, ga tirela uku an juye ta, ka raba ma jama'a. Zan fara cire tirela ɗaya da rabin aje ta wuce. Ka fahimta? A ni ba zan raba, ina gaya ma gaskiya ne.
A to ni ma ba haka ne ba, komai da na raba wa kowa ni ma haka na sa, kuma sai da kowa ya samu kafin ma na ɗauki nawa.
Wani bai dawo ya ce maka baka ji ƙorafin wasu ba?
A sai mun ji ƙorafin wayansu layi ne, amma mu nan layi mu kowa ya wadata.
Ba layin ku ba, yan wasu layi ba su ƙorafi ba?
A sun ɗai wasu sun ƙorafi can yake an zalunce su a wurin ba ba sa.
Yawwa, to kaga abin da kenan shine dalilin aje wannan. Sai ka tsakuro sai ka ba wani. Aminu, ko biki muke yi, idan muka yi abincin biki nakan ibi reserve in aje. Haka nake yi. Sai an gama, idan aka gama za ga wani ya zo kaza kaza, kuma idon kunya wani baka ma ka manta da shi, sai ka ɗauka wannan sai ka bashi. Amma in buɗe abincin in raba duka trailer uku gaba ina rabar.
Ka san wani irin wannan ɗabi'an ɗan adam ne. Za ka zo ka yi rabo ka raba, wani iri iri fa ya san abin da ya kamata, amma zai sake zagayowa Ya ce bai samu, kuma abin da aka bashi bai kai ba, ai shi an zalunce shi.
ya ce bai samu ba.
Mu ko da shi ka baiwa ya raba masu ya da maka ya maka irin wannan magana ya maka.
Yanzu kwanaki haka wani ɗan siyasa rabon kuɗi ya kuma duk ya san mutanen da ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, can sai wani ce wallahi Alhaji baka bani ba. Wani rabu wallahi ya ce a na baka, wallahi baka bani ba. Ya ce ya kake wallahi ana wallahi wani rabu yana kawai fanka ta bi gib, wallahi fanka sama. Ya ce to kaga wallahi ta kama ka tun anan.
Shikenan kuwa.
Tun anan wallahi ta kama ka.
Subhanallah.
Sai jini. Sai ce kuɗin hannunka je ka biya kuɗin asibiti.
Shikenan.
Kuma an bashi. To saboda haka a nemi waɗanda suke da masaniyar yadda za a yi abu. Yanzu mu nan muke zama, amma korafin jama'a, don Allah a taimaka min da kaza, wannan don Allah abinci, kuma ka san babu bai da shi. To kai ya za ka yi? Bayan da za ka yi ba a baka raba ba. Shi ya ce maka in ka zo ka ce wai raba wani ya kira ni kwanaki, wai Malam Mustapha, maganar zakar riɗi ne, an ce riɗi wai ba a mai zakka. Na ce ka ware mun kuɗin fatawa? Eh to zan baya ce ka sa mun sai in maka bayani. Ni na gaya maka sai da kuɗin fatawa. Wata mata kira ni wai mijinta baya kula ta, baya saduwa da ita, wannan ya ja har ta je ta yi zina a waje.
Subhanallah.
So don Allah tana neman fatawa. Hajiya, sa kuɗin fatawa a yi miki fatawa. Ina kira ga malamu kuma lokaci, ni ba wai ina zuga malamai bane. Ku daina yarda da irin wannan abun kawai a ce fatawa, fatawa, fatawa. Mutum zai zo neman fatawa a wurinka, fatawa tana aljihun shi, wala tana aljihun shi. To saboda haka don Allah muna kira ga masu hali da masu niyyar yi a riƙa sanin inda wannan abin da yasa nake magana, saboda wannan kayan da wannan bawan Allah ya kawo, wannan kayan ya ƙara tada mun da ƙaimi akan maganar wa'innan abubuwan, Aminu. Saboda idan yanzu aka yi shiru, akwai masu son su badan amma ba san wa za su ba ya miƙa ba.
Sosai.
Ka gane? To Allah ya samu dace. Muna cigiyar Baban Chinedu da Ashaka, wanda ke da lamban su ko san su, da Allah su nemi wannan lambobin da muka bada. Ni ga ta nan 08062532011, wato 08062532011. Saboda idan sun ji dala zo ga wannan sako, an ce sako makoko ne, zo sa shi kayan su. Aminu, bari kuma makwacin magana ta baya kamar za ka yi magana.
Eh, kuma su ce musu ne ko da nan ofisin ma suka zo nan a abin nan Sardauna Crescent, Insha Allah ko da musamman ne zai sai ki kashi ma zai ma kwatanta musu kawai ga za su samu, kuma in Allah da ko da ke wurin ko shi akwai ma'aikata in su zo za a ba su insha Allah.
Sardauna Crescent. za a ba To amma ai sai an gani, saboda kawai ne ya ce shi ne Ashaka.
A'a, to ai muna da kyamarori da yawa ta ko ina da Na sauransu.
Ashaka.
Mun zo za mu yi magana da kai ta intercom ɗin kyamara ne ma, ba ma ta waya ba. Ana ganin ka kana kallon kyamara, ana ganin fuskarka da sauransu, a tabbatar kai ne tukunna, dan in kuma wanda ba shi ya zo to gaskiya zai ji kunya.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
To Aminu, bari in koma maka wancan magana baya. Na ce maka inda a ce matasan nan sun san asiri na kama mace, to da an tashi aiki. Ka fahimta?
Ina jin ka, ba gane ba.
Matasan yanzu da sun iya irin wannan asirin da ake yi na malinta da ake yi, su kama mace. Ka san ba abin da ke da sauƙin kamawa da saurin kama irin mace.
Ko?
Kwarai da gaske.
To fa.
Ba na baka labarin wata ba da ta auri wani wanda na ce ma sharan mari aka mai aman farfesun kifi, ko ka manta ne?
Eh. Na tuna.
Yawwa, to ba kama ta yi ba da asiri.
Yes, haka ne.
So irin wannan abun inda yaran Yawwa, mai tozali.
Ka ce mu mai kwalli. Yawwa.
Da a ce yaran mu irin na yanzu sun san irin wannan asiri, da sun wulaƙanta mata. To abin da muke mata magana shine ki kiyaye kanki wurin wulaƙanta ɗa namiji. Aminu, wasu matan a gidajen aure kake ganin su da mazajen su a da, wallahi ba wai zama ba ne na Allah da Annabi. Akwai tana zaune a gida ne ya kafe ta. Bari in baka wani labari. Akwai wani babban mutum ko malami ne ya siya a nan garin nake baka labari fa. Ka san na baka labarin inda nake kafin ƙetara wata jiha. Mutumin babban malami ne kuma yana da sirka a hannun shi. Sai ya je sai gida a GRA. Da ya sai gida a GRA haka, sai ya sa mai gadi a gidan. Da ya sa mai gadi a cikin gidan, sai ya kafa mai gadin a gidan.
A'a. Shi ma kanshi kada ya bar wajen.
Eh, sai ya kafe shi. Da ya kafa mai gadin, kasa ana kafi, mutane sun kasa gadi ana kafi. O in kafe ka yanzu?
Duk suna aiki, eh, ina so in dai na aiki a gwada kafe ni.
Wallahi sai a kafe ka.
Allah, ina so.
In an kafe ka ba shi guri ɗaya daga an kafa mutum kana za ga an kafe yaro, za ga baya nisa. Da aka ya kafa mai gadin a gidan, shi ke ne tafi. Shi kuma mutumin ana nan shekara ɗaya ba kuɗin mai gadi, shekara 2, shekara 3, shekara 5, tsawon shekaru ba kuɗin gadi. Mai gadi kuma bai iya zuwa nan da can. Kullum mai gadi yana zaune a gida, sai dai share gidan, babban gida ne, wannan ciyayi sun zubo, fulawa ta faɗi, bishiya ta kakaɓo, ya share ya gyara gida ta ɗau tsawon shekara wajen 5 ko 6 ma.
Ba zuwa ko ina.
Yana zaune a gidan. Basgege ne da ka ganka, shan kwami makato kaman kai.
Mustapha ne. Ko ci kujerar ma mai.
Amma ƙarshe wallahi ba gani dawo ba.
A'a.
Kuɗin haya, ai kuɗin gadi.
Babu.
Babu. To mai gidan bai ma zo ban sani ba kuɗin gadi.
To ina zai ci abinci to?
Sai dai makota su dan bashi.
Subhanallah.
Ya zabge ya lalace, amma kullum yana wahidi yan kwanta a wurin. An samu tsawon shekaru, mutanen unguwa ma abu ya dame su. To wani ya san mai gidan, ya ce wai mai gidan mai gadin nan ne? Sai aka ce ai to ba mai gida, ba a ganin mai. Sai ya ce ai na san mai gidan wane ne. Sai aka je aka same shi, sai gaisa, ya ce mashi, "Alhaji, ni ne mai gadin gidanka na wuri kaza kaza a GRA." Ya kalle shi ya ce, "Kai a ina kake?" Ya ce, "Gidanka nake gadi." Ya ce, "Gidana ni, wa ya ɗauke ka aiki?"
Ya manta kenan.
Ya ce, "Alhaji, kai ka ɗauke da aiki ne yau shekara kaza, wajen shekara 5 ko 6 ma ko 7, na manta shekarun dai." Alhaji, ni kai kake gadin wanda gidan nawa tukunna? Ni ina da gida wuri kaza da ka gaya mu. Sai Alhaji, gidanka. Wallahi Aminu, yadda ka san almara. Sai ce, "To ka je gobe ka dawo." Sai shi ma da yake dama malamin kanshi ne, sai je zauna.
Shi.
Shi alhajin.
Okay.
Ya yi abin da zai yi, abin da zai abu, ya addu'o'in shi, addu'o'in zai gama. Washe gari ya dawo. Sai ce da mu ga gidan. Wallahi ya manta gidan. Da suka je ga gidan, ya shiru, ya kira yan uwan shi suka je. Yan uwan ne suka mantar da shi, suka yi mishi wani aiki ya manta da gidan.
Okay, shi ma din.
Shi alhaji.
Ba wai daɗewa ba ne ya sa Okay.
Sun so su cinye gidan ne. Amma an kafa mai gadi a gidan. Ta fahimta?
Hadija. Wato ana ta yaƙi ne ta Shi nan yayi wannan, shi ma an mishi.
Eh. Shi ya kafa mai gadin.
Shi ma an mantar da shi.
Saboda ya san sharrin abun, sai ya kafa mai gadin. Su kuma yan uwan suna harin gidan, sai suka mantar da shi gidan.
Okay.
Sai da aka zo aka yi mai mantau, sai da aka zo ya je kalli gidan ya shiru, kwakwalwar shi ta fara dawo mai da cewa eh, wannan gidan nashi ne. A gaban yan uwan bai zargi kowa ba, sai kalle su ya ce, "Abinda kuka yi kun kyauta, abinda kuka yi kun kyauta."
Ya ma san an yi mishi.
Ya san su ne. Ya ce, "Inda kun ce kuna son wannan gidan," ya ce, "ai zan iya baku, amma yanzu kuma kun sa na zalunci wannan bawan Allah, kuma kun zalunce ni."
Okay, saboda mantuwan da aka sami shi yasa ya mance. aka ta zalunta mai gadi.
Ya manta da ya manta da mai gadi.
Subhan, ba magana albashi ba komai.
To ina ma ya san da gidan? Ka aje mutum ka manta da shi a wuri.
Subhanallah.
To me mataki yanzu na farko? Karya wannan kafin da za a yi na mai gadi, shi ya san yadda zai karya. Inda Alhaji ya mutu.
Shi kenan mai gadi bai
Ai wallahi nan zai zauna. Wallahi nan zai zauna. Ya ce a koma kusurwa katanga kaza can baya, aka je katangar. Nan za a fasa katangar. Bayan a rusa katangar za a yi, sai a rusa katangar. Shi ya zana inda za a rusa. Da aka rusa katangar, sannan aka ci mai gadin, sai an ci mai gadin ba da kafofin shi ba. Ai mai ina za a saka ina yi a jefa shi da katanga, sannan a bishe bokitin ruwa sha.
Shi ne ya kare.
Shi ne an karya abin.
Subhanallah.
Aka fasa katangar, ana fasa katangar ta baya, aka ci mai gadi, aka yi mai ina za a saka ina, da aka cilla shi ta katanga ta fita cikin wannan ramin katangar, aka bi shi da bokitin ruwa. Shi ma can irin ya girgije ya farko ya cikin hankalin shi.
Subhanallah. Amma wannan makarin da wuya gaskiya. Na za kawai just kawai wasu
Ai ba zai fita ƙofar gidan ba, an kafe shi ai. Shi ma bai taba sanin haka za ya fita ba. Sannan ya dawo ya ce mashi ya haƙuri. Aka yi lissafin kuɗin hayan shi na wannan shekarun ya biya shi. Sannan ya raba gidan biyu, ya ba shi rabi.
A to ya kyauta.
Su kuma ya ce su je ga rabin ya ba su.
Shikenan.
Kawai ya fita hanyar gidan iyalin gidan.
Ta ni dama shi wani gidan ma kawai Bai ma cikin lissafin shi.
Ba wani abu ne a wurin shi. Kuma inda ya yi wani, inda ya riƙe gidan, sai sun yi abin da ya fi wannan. So akwai abubuwan da mutane suke yi. Wani ya san sirrikan. A yanzu akwai wani gida da ake ginawa a nan unguwar da nake ciki. Tun shekara kusan 60 baya ma aka gina wani katafaren gini. Daga mutanen da na unguwar an ce za a yi club, za a ɗan zuwa ɗan shagiya, ɗan yi raye-raye, a yi wannan, a yi wannan. Sai wani dattijo ya zo ya ce a'a, cikin tsofin unguwan, sai ya dafa gina ka ce, oh, abin da aka kawo mana unguwa kenan. To wallahi mu dai Aminu an haife mu mun tashi mun ga wannan ginin, har yanzu ba a mutane a cikin wannan gidan, ba wanda zai shiga. To haka suke yi. Inda yaran nan sun san wannan sirrace-sirracen da sun cutar da yayanmu. Sai muke roƙon Allah kada Allah ya nuna musu wannan sirrin san shi.
Ka san cewa akwai wata muna yara ko muke zuwa a gidanta, wata kaman antinmu ne haka. Abin da yake babu dariya, gashi ana dukanta, ana waye, ana miji na dukanta, ba kula ba waye da sauransu, kuna a cin uba take. Sau ta mana kukan gashi gashi gashi. Sai mun ce mata, to ki yaje mana, ki tafi abin nan, ki tafi ki koma gida mana, gashi gashi gashi. Sai ce ta daga ƙarƙashin gado, ta ce gashi nan ya kafe ni, gashi can a ƙarƙashin gado, ba zan iya fita ba.
Fita ba wallahi, ba ta fita ba.
Ashe da gaske ne.
Ba ta fita ba.
Ko just kawai irin rashin wayo ne kawai.
Wallahi ba ta Ba za ta fita ba wallahi, ya kafe ta. To yanzu wayannan malaman yawancin na gaskiyan ba su, sai na gaibu. Shi za ce maka ina son buɗe wuri. Shi wannan na malinta ne kawai, ba fa tsibu ba ne ba. Ba bokanci, a ɗakin addu'a ne. Ka san ana samun kuɗi da addu'a.
Masha Allah.
A ana samu. Shi yasa na gaya maka idan ka buɗe wurin addu'a za ka samu kuɗi. Saboda mutane suna son addu'a. To masu addu'a ne sun yi karanci, ba na gaskiya.
Muka san ina yaro an taɓa bani wani sirrin gobara. Mahaifina ne ya bani wannan. Duwatsu za ka ɗauka guda uku. Kowane akwai ayoyin da za ka Karanta musu.
Karanta.
Sai ka je kowane kusurwa huɗu na gidan.
Ka je ka sa.
Sai ka jefa. To Allah da duk wanda ya nace sai ya ƙona wani gidan, sai dai shi ya kama da wuta.
Shi ya ƙone.
Amma ka san abun mamaki? Mutum ɗaya na baiwa wannan sirrin kuma yayi. Wata marigayya ce ta mata zo ta rasu. Ni kuma na manta.
Allahu akbar.
Wallahi ba na manta ayoyin. Ayoyi ne a cikin Qur'ani duka gabaki ɗaya. Kowane dutse zaka karanta mata wani da bismillah. In ka karanta sai ka je ka yar a wannan kusurwa. In ka karanta sai ka je ka yar a wannan kusurwa. To ko da an share su, wannan abin ya nan a wurin. In Allah ya gidan nan ba zai kama da wuta.
Zan tuna maka in mun tashi.
To shi ke.
Insha Allah zan tuna maka. Mai buƙata kuma ya je ya kawo kuɗi. Kai ma abin da ya sa ka yar saboda kyauta aka baka. Ka gane abin ko? Da wahala ka sha Aminu ka nemo. Ba za ka yi
Shi sa malaman da ba sa ɗaukan irin wa'annan asirin suna baiwa almajirai.
Ba eh.
Sai wanda ya bautu sosai kuma ya yi ladabi ya abin nan tukuna. Aka san cewa lalle wannan zai riƙe abin da daraja ake bashi.
Ake bashi.
To shi sa wasu asirin suka ɓaɓɓace ga baki ɗaya. Saboda me yasa? Saboda yadda yaran suka ta taso babu biyayya, Ba ladabi.
ladabi. Ba ladabi.
To wasu malaman da yawa sun tafi da kayan su.
Aminu, akwai wata shekara a lokacin nan na taɓa baka labarin, ina ganin duk lokacin da aka yi haihuwa nakan yi tafiya mai tsawo ta kusan awa 2 In je an so magani na addu'a na belu in kawo a ba yaro ya sha haka. To biyayya ta zuwa wannan wurin malamin, daga can ya ce min kai, ya ce, "Mustapha, bari in yanke maka wannan wahala daga yau, ga abin da zaka riƙa yi." Yayana na gaya maka ban taɓa, ni bana cire ma yaro belu. Bana cire belu.
Kawai yana narkewa.
Za ta narke. Kuma yaro ya samu ƙwarin ƙwaƙwalwa da wasu fikira a kan shi.
Masha Allah.
To saboda haka rashin biyayya ke jawa. Akwai wani malami a unguwarmu. Wata rana, babban malami ne haka, irin malamanmu na ainihin gida. Ainihin malamanmu na da. Mai makarantar allo ne haka. To sai na ga malam ya zo wata rana ya ɗauko sabulu, ina wani sabulu aka ce da truck.
Eh, na san truck.
Yau ai na da. To sai na ga ya kwaso truck guda bakwai manya-manya ya aji. Ya kwaso kayan shi guda bakwai ya aji. Sai ya zo ya shimfiɗa kayan yana wankewa da ruwa a gindin wani famfo ne aka ce Adamu, na ce a malam, na ce a alga ta malam, bari in wanke maka. Ana cin shi Malam Ibrahim, sai ce a Mustapha, na ce a malam, da Allah ka tashi. Wato kowace riga ɗaya sabulu ɗaya.
A'a.
Wallahi wani abu ne malam ya faru gunin ban mamaki ma. Shikenan sai na ce malam tafi, na tada shi aka ce mutu ya gode. Sabulun da ya fara wankin da shi na wanke kayan har ya ragu. Na da sabulu guda shida da ragon wannan ɗin, na je na kai mai, na shanya mai kayan. Amin, duk wannan abin da ake, ashe malam bai wuce awa 1 rasu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ya koma ɗaki ya mun godiya, sai muka zauna, sai ya ce mun, "Na gode Mustapha, Allah ya saka alkhairi." Sai na ce mishi, "To malam." Sai ya ce mun, "Ka san ana cikin wani yanayi yanzu, kuma ana shiga yanayi." Na ce mishi, "Gaskiya ne malam." Sai ya ce, "To baka wani taimako da Allah." Na ce mishi, "To." Ya ce wayannan ayoyin da ake na Alkur'ani ne, ga su, ga yanda za a yi da su. Za ka ji labarin an ce ana rigima, mutum ya juya hular shi haka, kaga zuma ta fita. Eh, sai ce to ya ga min duk abin da zan yi. Yanzu kai wasa na yi maka nan, sai rana ta kore ka nan wurin. Fafa ba ta dinga harbin ka.
Subhanallah.
Wallahi ya ban wani abu, na ce mishi, "Malam, na gode." Ba a kai awa 1 na kuma ga cin malam ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gane me ke damun yaran mu yanzu? Rashin biyayya. To da haka shi yasa suka rasa wasu abubuwa a hannunsu ko don neman kariyar kansu.
Ka san irin wannan, akwai wani nan a Fanteka da ya faru kwanakin baya, duka bai zai wuce wata 1 zuwa wata 2 ba. Wani ne haka bai sani ba, yawan dan bus haka, dan tukin banza haka, eh, bai sani ba. Dan bus na abin ya bashi haushi, bi shi a guje. Yana zuwa sai sami shi abin take ci, wani ya fito daga moto ya yi parking, ya fito moto kenan zai shiga wani shago. Yana zuwa kawai sai parking sha, kawai sai ya ɗauko wuƙa ya sami shi, ya dankara mishi a daidai wurin zuciya. Ikon Allah, wallahi wukan nan sai ta nannaɗe. Wukan bata shiga ba. Ana gaya maka, wani yana ganin haka wuka ta lankwashe bata shiga ba. Kawai sai nemi ya sai ya da wuka ne mai gudu, wannan ko ya ɗauki wukan nan ya miƙar da ya bi shi a guje. Yana ta ihu, yana abin gudu, yana gudun
Ai da kuɗin yatsa da yanke mai.
Wallahi da kyar da kyar mutane aka bi su, aka kama wancan shi wani aka riƙe shi. Me ya faru? Ya ce wallahi ce shi fa yanka shi da su shi ba sai ya yanka shi.
Kashe shi so yi.
Wallahi ya ce aka sai ya ce in ba din yana da shiri ba, da yanzu wukan nan da yana cin a kwance.
Wallahi da ya kashe shi.
To shine fa aka bai wannan rashin gaskiya wai da sun aka zo aka ta bashi haƙuri, tan da Allah ya sa gashi bata shiga ba, to da Allah kai haƙuri, gashi gashi gashi, aka ƙwace wukan. Wancan ya tafi, ce kaga gobe aka ce ya je nemo wani ya daba wuka kai da amka tukin ganganci kawai.
Da an haɗa shi da hukuma kuma kun yi kuskure, Aminu. Da kuma da irin wannan bulala da ake musu, a haɗa su da hukuma.
A no, ni ba na wurin ai Umar ne yake
Kisa zai yi.
Kisa ne.
Kisa zai yi.
Kai.
Da an haɗa shi da hukuma, ita hukuma ta dawo da cikin hankali shi, za ka ɗauki makami kan tukin ganganci. To kaga wannan shirin shi sa yake da kyau, Aminu.
Mu komai ma hankuri ne ai.
Hakuri ne a rayuwa.
Akwai wanda ya zo a shekaran jiya, ba shekaran, ok, shekaran jiya ne ma zan ce, kafin tafi Kano. Wallahi wani haka ne, ina cikin gosulo kawai sai ya zo ya buga mu miron moto.
Mota.
Da mashin irin da hannun mashin ɗin nan. Sai na kalle shi, sai juya kawai kalle ni kawai sai ya juya. Ka san wani abin da zafi. Kaga mutum ya buge maka moto kuma kawai ce maka tana da kuskure ne ai, an san ba da ganganye ba. Ba sai ce ya hankuri ba, shikenan kuma ya wuce. Ni fa ko me kamar ka ci hankuri da ka san ka ɗibo ruwan kankara ka watsa mun, shikenan ya wuce. Kawai sai ya juya kawai. Wala saboda zafin zuciya kawai ban san lokacin da na Ka san aka ce baka tsine abin sai a hankali.
Eh, kawai ka bi shi kai ma.
Sai na kawai sai na kai zagi.
Ayya, kai ta gida.
Sai na ta gida.
A wannan ka kyauta yi.
To kawai fa sai nemi ya rama dan shi kuma wanda ya ɗauko fasinja yana cewa ai hankuri, yana baiwa shi Rashin gaskiya.
rashin gaskiya.
Kowa yana ta bashi rashin gaskiya da sauransu. Wai in fito mu abin na faɗa, na ce haba ina haba, na san ko gawo wani ne, gawon nan ta gaba tawa bace.
Wallahi tallahi.
Ha gani, to sai ka fita ka za ka kama shi da abin nan ko kuwa Ko sai ai dan kana da moto, na ce haba, na ce okay, dama hasada ce.
Kai rigima.
Hasada ce kenan, ba wani abu na ba. Ba maki yana abin nan kallo na. Wala haka nan aka abin da ja shi aka da bani hankuri. Shi kuma ba hankuri dama me zan yi, ko abin ya bata maka rai, amma hankurin nan shi yafi.
Ya
In baka hankuri ba ka san me zai zo ya jawo.
Wani ya ɗauko yaran shi zai kai su makaranta, na gaya maka kwanakin baya, da safiya taho a mota haka da zai kai yaran shi makaranta, sai wani yaro ya tsallaka titi. To kowa ya ɗauka ma ya bi yaran.
Subhanallah.
Ya irin automatic brake ɗin nan, ya tsaya, kowa ka ya tsaya can, aka ana Allah ke, Allah ke, kawai sai fito. Yan banzan yara, ba ku jin magana, kaza kaza, sai wanka mai yaran mari, sai yaron ya faɗi ya mutu a wurin. Bai ba taka shi a mota ba. Bai taba shi da mota ba, rashin haƙuri. Ya fito ya mashi ladabi.
The same thing. To kaga abin nan na biyu kenan.
Yana ladabi, yaro ya mutu.
Na biyu kenan ya faru. Wannan ya faru a shekara za ce kusan 40 a nan Sabon Tasha, wani direban refinery. Shi ma exactly da ka faɗa haka. Yarinya ne wanda ta zo tsallaka titi. Shi irin ta tsallaka titin yanga ɗin nan. Ya Allah ya kiyaye, bai bige ta ba. Wallahi kawai ya yi sai parking a gaba, ba ke da hankali, ya tsaro haka ake tsallaka titi haka. Ya zo ana shara mata mari, kawai shi ta faɗi ta mutu. To sa ko ma menene kawai Haƙuri.
ka yi haƙuri.
Gwanda ka tafi da zafin. Wallahi an sha mu ire-iren wa'annan abubuwa. Wani lokacin sai na kwana 7 abin Wallahi yana Amma sai in ce haka din shine mafi alheri.
Yana cin ka. Yana taɓa ma zuciya.
Mai bi da na mai da martani a lokacin ko na Da an samu ba daidai ba.
Da an samu ba daidai ba. Gaskiya.
Ƙarshen ta mutunci kuma ya zube.
Ya zo ya zube.
Ko a wuce an ga wane yana kokowa a titi.
Mai glass. Inji Umar Dan Zare ce mai glass ba. To kaga rashin sanin wannan abun, Aminu. Bari in baka wani misali. Akwai wani bawan Allah, ni muna tare da shi haka, abokina ne, muna fira. Dan akwai wata bazawara kuma ni na santa, goma ɗaya. Sai yake ban wasu labarai a kanta. Irin ya mata asiri. Ni da shi ke ba labarin nan.
Subhanallah.
To amma ba zan iya samun ta in mata magana kan cewa gashi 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 ba, mu nemi mafita, saboda in na sanar da ita za ta iya gaya mashi, don idanta ya rufe.
Khadija.
Ana nan, ana nan, ana nan, suka ba kansu lokaci, ƙarfe 10 na safe su tashi, za ta tashi waye na kwana a gaisa. 10 na dare ya tafi wurin taɗi, ya dawo kamar 12. To da ya tashi neman auren, sai ya tura iyayen shi kamar da shi ya gaya mu. Da ya tura iyayen shi, sai su gidan ita yarinyar sai aka ce ba za a ba da aurenta gare shi ba. Ana buƙatar ma ya zo ma, ana son ganin shi. Ya ce mun sai mahaifin shi ce min, to kaji mun je ga abin da aka ce, to baba, tunda ku kun je ba ba ni me zan je kuma in yi? Abin sai bata mashi rai. Sai na ce maka inda yaran nan sun zauna abubuwan da ake yi, ka san akwai fa na addu'a, akwai na tsubbu da ɗayan ɗubbu da suke abubuwan su.
Eh, wannan daban.
Daban. Akwai tsafi da suke yi. Akwai da kuma zama za ka yi kai mata addu'a, kai mata addu'a, ku roki Allah ya ansa maka abin ta maka, kuma Allah ya ansa maka da izinin Allah.
Shi sa ke kawai shi ake gaya wa 'yan mata ku bar wulaƙanta.
Shine abin da nake nuna maka a wannan gabar ai. Ka san yarinyar nan ya mata asiri, ni yake gaya mun, ya ce to da wanda ba su san auren da wanda ba sai sun gaji da su. Ya mata asirin za ta zauna shekara 11 gida ba ta aure ba.
Har da adadi.
Eh, shekara 11. A shekara 11 za ta zauna ba ta aure ba, yana nan yana bibiya kuma suna tare. Ya ce min kaza ya samu irin mai butsa-butsan gashin nan da ya ce asirin.
Na gane wanda ke su gas mai kwai kwanta sai wani ta tashi haka.
Ya musu Ai ana suna tsafi da ita. Ba a ce mata wai kaza tsafi ba. Sai je kan bola ana tsakiyar rana, aka yanka kazar a kan bola.
Kai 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 kai.
Ana aka yi aikin, aka yi tsafin da za a yi, aka ɗauka aka je cikin shadda. Ni yake ba wannan labarin. Ya buɗe shadda ainihin ta gargajiya, shadda ta gargajiya. Ka gane ita ko?
Na gane.
Ba ka Tana tsumbul.
salga. Salga.
Tsumbul, yawwa, kamar jefa dan wake. To ita.
Sai aka buɗe cikin ta ya jefa wannan asirin, wannan tsafin a cikin sa shi.
Subhanallah.
Ya ce duk kusan wata sai ya je ya buɗe shaddar ta da murfi. Ka san aka yi zafin rana ta tururi. Duk watan duniya zai je ya buɗe shaddar haka, sai ya buɗe bakin shi haka. Turin yana shiga cikin bakin shi.
A'a.
Tarin shadda.
Wani ƙazanta.
Ka ji wani masifa malam. Dan ya wulaƙanta wannan, dan ya tozarta ta, dan ya mata wulakanci. Ya ce ni yake ba labarin nan, wallahi tallahi malam.
Subhanallah.
Duk watan duniya sai ya je ya buɗe shaddar nan ya haka ha, turin ya shiga sai ya rufe. Kamar ana runuyin abin kenan.
Subhanallah.
Ita kuma tana nan so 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 haka suke tare. Haɗinki take mashi.
A'a. Lafiya lau.
Idan zai je wurin ta ce mun to bari mu je ya sai biredi, sai ce ka san wanda ya ɗaura akuya dole ya riƙa bata abinci. Shi ya sai ya ɗaure ta.
Subhanallah.
Ya je ya dawo, ya je ya dawo, haka suka dinga yi. Ran da ta cika shekara 11, sai ya ce mun to yanzu an riga an gama wannan, shi na shi ya kai shekara 11. Saka ita ba ta aure ba har abada, tana zaune a gida. Amma shi
Wancan din tare da suke shi ma har shi bai zai auren ba kenan.
Ya shi zai yin aure a wancan lokacin.
Eh, bai ganin daman shi ne zai yi ba.
Amma yanzu da ita ne ya kai shekara 11, saboda haka zai barta.
Yanzu shi zai zo ya aure.
Dama da iyalin shi.
Okay.
Da iyalin shi. Saboda haka yau shekara 11 ta cika tashi ya ba ta wuri. Dan kar ya zo in take ma sai da mota hawan shi. Kar ma ya dare a unguwa yana gida.
Eh. So ake yanzu ya bar lamarin ta gaba ki ɗaya.
Ya bar lamarin ta.
Ba magana dan zuwa wurin ta gewaya din da ya ce tunda ya daura akuya ba wani kuma yanzu.
Tana daure. Da ya samu shekara 11 ya kaurace mata, ana nan ana nan ana nan ana ta nemi shi sama da ƙasa ta rasa shi. Ka ji hukuncin Allah. Watan ya yi tafiya, ya tafi ko hanyar ina ne zai je ne ko ina za shi na manta. A nan aka kama shi, irin barayi na daji sai kama shi sai kashe shi.
Subhanallah.
Ka je da abin da ya faru kenan. To bayan rasuwan shi ne sai na kira ta. Ta zo muka zauna, na ce mata na so miki magana tsawon lokaci amma ina shakka saboda kada miki magana na san idan ki a rufe ki.
Ba za ta saurare ka ba.
Ina wane? Sai ta fashe da kuka. Ta ce an kashe shi ya mutu. Ta gama shishshekata ta share hawaye. Ina zaune ta gama. Yanzu ya ake ciki, wai in tambaye ki me yasa shekara 10 baki aure ba? Ta ce wallahi ba ta sani ba. Kuma irin matar da za ce ba a so ba ne. Na ce to ni kin ji, sai na ba ta labarin firata da shi. Ta girgije idan ta kalli ni, na ce wallahi abin da faru kenan, ni abin da ya ga muke ni da shi. Saboda haka yanzu ga mafita. Aka nemo abubuwan kare sirri, na nemo ayoyin Alkur'an da ya kamata na kare sirri na bata, na ce je kiki. Kaji wannan. To idan da a ce yanda yaran nan ke wulaƙanta namiji, kaga yarinya karama wata iya wulaƙanta maza.
Kai.
Yarinya karama fa.
Iyayen da ne ke kwaɓan yara, amma na yanzu sai ka wani iya masa magoya musu baya.
Nakan ce ma 'yata idan kin fita namiji ya kira ki zai maki magana, saurare shi. Daga abin da zai gaya maki in ke gane maganganun ba su fita daga cikin tsari ba, in sun fita daga tsari tafi ki ba shi wuri. Amma ga yarinya wani lokacin ma abin da bai ta karya karya ba, ai ta kai budurwa wulakanci. A abin da bai ta karya ba ya karya ba in wulakanci. To da yaran yanzu na gaya maka sun shiga kundin manya, mu mun leƙa ne fa, mun yi leƙe ne Aminu, wala mun leƙa, mun yi leƙe. To da yaran sun yi leƙe da ba su ɗauki wannan cin mutunci ba, sannan da sun sani kuma da mace mace auren ya yi ƙaranci.
Sosai.
Wata macen kafe ta aiki don a taimake ta. Iyayen da za su kalli yanzu wata ta same ni ta ce tana so ta tambaye ni wai dan Allah me yasa babanta ya mata aure da ƙarancin shekaru. Da na kalle ta, ka san malamai sun san mata. Na ce babanki ya sa abin da ya haifa shi sa aure da ke da wuri, dan inda ya baki kin girma kin san kanki da an samu matsala.
Sosai.
To saboda haka muna ƙara kira ne ga ma'aurata. Wannan jan hankali ne a matsayinki na 'ya mace, ki mutunta kanki. Wulakanta ɗan adam bai yi ba, wulaƙanta mutum bai yi ba, cin zarafi bai yi ba. Wannan fitsarar da rashin kunyan da yaran suke yi shi za su suka je gidan miji sai su ɗauki wannan ɗabi'a su ɗora a kansu, sai su yi mazajensu, sai ka ji aure ya mutu bayan sallah.
Kuma ga wani abu ne shi akwai ne ke ba ma sai sun je sun yi asiri ba, wani kan shi kambun baka gare shi.
Kan mun baka ne mana.
Wallahi ana mishi abu in ya haye ji fishi, duk wani abu in ya faɗa kan abu shikenan, abin nan sai ya lalace. Ya ce ba aure ba, ki je ki aure.
Na baka labari, akwai wata mata, na baka labari kwanaki, ina ganin baka manta ba. Na ce maka na san labarin ta yau shekara kusan 20 da kusan 5 baya. Amma yanzu ba san take ciki ba. Amma a shekarun baya aurenta 48. 48 aure.
48.
Kaga a shekara tana aure wajen su nawa kenan? Ana auren yau tunda ba ilima ba idda, auren ya mutu ta ƙara aure haka. Wani aka ce taimawa za su yi aure ta yau da shi, ya ce je ki auren magani. To yaran mu su iya cin amana, yaran mu su iya yaudara, yaran mu su iya ƙarya. Yarinya karama ta dinga shimfiɗa ma ƙarya, wai ta dribbling, tana so ta riƙa juya ƙwaƙwalwarka. Wannan ba ina faɗa ba ne ƙarfafa mu masu yi gwiwa, a'a, ina so ne ke da biki san ana yi baki san ana yi, ke da biki san ana yi baki san ana yi, dan ki kiyaye kanki zama lafiya. Wani mugun ba abin da ba zai iya ma mace ba.
Abun da bai kai ya kawo ba.
Kazalika su ma mata haka suke. Za ga wata ita ma matan muguwa ce, ba abin da ba ta faɗa namiji ba. Yara ƙanana sun san gidan bokaye, sun san gidan matsubbata, ƙananan yara.
A to nan muka fira da wani dan keke napep, ya rinka faɗin gidajen malamai da ake ɗaukan shi. Wasu ma har aika sake sai su an so saƙon. Wani lokaci kuma tsibace tsibacen za a yi, an ce musu ka jira mu mu shiga mu fito. Sai ga an ce ana buƙatar wani abu tsibace shi zai ɗauke su kuma a je a da shi za a je A je a so a sake dawa.
A so a dawo.
Ya ce mata irin tsibace abin ya zama ruwan dare yanzu wallahi.
Wala yara ƙanana sun sani. Matan yanzu sun fi mai da hankali wajen gano waɗannan matsubatan malaman. Yarinya da ta ai sunan shi Aminu, yana sa tubarau, wani lokaci ka sa riga mai sanda sanda, ina ga maka sai da baƙon hula, ya za a yi mashi aika sai a ɗaure ka, ɗaɗɗaure ka.
Kuma ka so da abu ma da suke yanzu ne, wata ne da kanta take gaya mu wai saboda ka san samun ready-made din yana da wuya. Kuma su abin na din wanda ba su da shi din ba a iya sanin gashi suna ci ko ba su da shi, ko kuma a'a ba san zai kuɗi ba. To musamman fa wanda ya zo channel sai an je an yi bincike shi zai ma yi kuɗin tukuna.
Ko ba zai ba.
In ba zai kuɗi ba za a aure shi ba. In an je aka binciko zai kuɗi nan gaba, to shikenan, to ko mun talaucin shi za a yi da a je a yi hankuri.
Subhanallah.
To da ya wuce lokacin da ake sa ran Zai kuɗin ya yi bai yi ba.
zai kuɗi. Wai wani ya zo ya same ni, wai na so da Allah ba shi mace, in ya bashi cewa Allah mai sunanta zai je bincike akan ta.
Sai a raba auren.
Nace a wai barin tambaye ka, ka ce matar da ka aura kuna tsoro tun da ka aure ta ka zama talaka, ka talauci, kana cikin masifar rayuwa. Ce mu eh. Wa gidanka? Ya ce mu eh. To ita da zaka aure ta baka yi bincike bai ce ya binciken. To ya baka gano wannan masifa ta faru da kai ba?
To.
Wannan ma in na baka yanzu kuma bincike aikin banza zaka yi. Mutane suke shiga hurumin Ubangiji.
Wai suna maganan abubuwa da yawa wai na bincike din, wai ko akwai mene ga suna suke kiran su haka da sauransu.
Eh, akwai kasan ire-iren wannan abubuwan da suke bi, wasu suna shiga ne a duba taurari.
Eh, wato nake so in ce akwai mai taurari, akwai menene.
Za su duba su irin sinari, su turabi, su mahi, duk za su duba.
Ta ganin su a nan a cikin TikTok in ka shiga za ka ta ganin su, wai wasu suna wasu wai suna haɗa sunaye, misali Mustapha sai a ce Mustapha da Aisha, a hau da su cin mata gaba ba Aisha.
Eh, Aisha ce kaka da muna faɗa ba ku je zuwa. Da ni ka faɗa tana jin ke da kin ji kala. Na'am.
To wai sai a haɗa sunaye. Wayan sunaye wai ba su ba da wasu lambobi ba, shikenan sai a ce ai ba abokiyar haɗin arzikin ka bace.
To yanzu an ci gaba ma browsing ake a waya.
A'a.
Abin ya koma waya yanzu. Sai ya ce dangwale ɗan yatsanka.
A waya.
Eh, in aka dara sai ya ce to kaga ga yanda abin yake, ga yanda kaza, ga yanda kaza. Eh, wasu kuma za a duba zanen hannunka ne. Malam, kai addu'a, zauna ka gaya ma Allah buƙatarka. Mu malaman addu'a ne. Ka fahimta? Mu addu'a muke yi. Za mu yi maka addu'a ne gwargwado yadda kake buƙata za yi maka. Alhamdulillah, za a yi maka addu'a.
Masha Allah.
Eh, sannan in za a yi addu'a nan kuma za ka aje kuɗi. Malaman da zuwa su yi addu'a nan su karanta Alƙur'ani, su addu'a da su yi, za su ci kaji. Ka fahimta?
Sosai.
Mu ragon da za mu yanka ba wani abu da jinin ba, a ragon aka yanka mu za mu cinye naman.
Ke.
Za mu ci ne, mu ci mai hani'an saboda mu samu ƙarfin gwiwan yin addu'a da yin karatu. Ka fahimci abin ai? Malami ya kama cinyar rago yana yaga.
Hankalin shi kwance.
Ya sha ruwan zafi, ruwan ti lafiyayye. Sai ka ji ya ƙara samun ƙwarin gwiwa yin karatu.
Sosai.
Amma ka aje malami waye karatu ni ka kira ni ma addu'a ka ce wai sawa ga 100,000.
Addu'a ma 100,000? Ashe ba addu'a zan maka ba kenan.
100,000 fa kuɗi shi.
Addu'a, Aminu, zauna in tara malamai su maka addu'a. Akwai addu'an da ke buƙata zaka zauna za a yi karatun da kai kaɗai ba za ka yi shi ba. Zaka kira malam wani, ku zo mu zauna, za a yi karatu, za a yi addu'a, za a roki Allah. Muna buƙatar kaza kaza sauransu. A je mun kuɗi, ina kallon su kaje ina ƙara samun shauƙi, ina cire wasu haruffa.
To kada a yi fa irin wannan. Akwai ni ƙara da na ji kwanan nan a rediyo, ina tafiya ne haka sai na ji a rediyo.
Na biyan kuɗin addu'a.
Eh, wanda shi ya kai ƙara wai ya biya malami kuɗin addu'a kuma addu'a bata asuba yanzu.
Ai ni na so a ce ni aka yi ma wannan abu, wallahi da sai na yi ƙarar shi.
Ko?
Addu'a ba cewa kai in maka addu'a ba kuma na yi, zan tilasta Allah ne ya biya maka buƙata.
Wallahi hadda zuwa kotu tun.
Na je wannan shari'ar, ai na ce da ni ya kama kuɗin addu'an nan. Wai miliyan nawa ya ba da, ko miliyan 3 ne, ko miliyan nawa, ko miliyan 6?
Wai ya kai shi ƙara.
Wai ya kai shi ƙara.
Wai ya mishi addu'a bata yi ba.
Laifin malamin ne. Addu'a ba ta yi ba da muka yi yarjejeniya da kai, ka kai baka yi addu'a da muka ce amma kuma an maka addu'a. Biyan buƙata na waye? Na Allah ne. Ya ga dama ya biya maka yanzu, ya ga dama ya jinkirta maka, wannan na Allah ne ba nawa ba ne. Ni ya ka roƙa maka Allah, kai baka yi roƙon Allah, mu sai roƙon maka. Ka fahimta? Sai mu roƙon maka Allah.
Kuma kowa da baiwar shi.
Kowa da baiwar da Allah ya mashi, ba kuma ba a tilasta ma Allah ai. A Allah bai ma kaza kaza, a yi addu'a ga ya ma Allah, Allah shi zai biya maka bukatarka. Wata addu'a ma kai ta kamanta sai ga Allah ya biya. Amma ni dai yanzu ka bani kuɗi maka addu'a, wai ka kai ƙara ta kotu. Shi malamin bai da lauya ne? Ya ɗauki lauya mana.
To.
Ka ɗauki lauya.
Ka san in dai bai da za zo a ce mishi ai kaman yayi damfara ne, wane ne wane ne da sauransu.
To in dai haka ne, to dai malamin tsubu ne.
Eh, to ba maki kuma ka san wasu za zo su ce mishi ai tabbas ai kawai Za a yi kaza, kuma ai addu'a za ta yiwu nan da lokaci kaza ma buƙatar nan da yake nema kawai.
za a yi kaza.
Ba su suke ba da abu ba fa.
Eh, za a yi.
Allah ne ke bayarwa kuma Allah za a roƙa, amma su za su nuna kan cewa su addu'an nasu kawai ai ma an ansa ne kawai in suka yi din kawai zuwa lokaci kaza har ɗibe abin nan Lokaci ake To kaga sai aka zo aka maka haka, lokaci yanzu ya wuce, ka sake ba da lokaci yanzu ya sake wuce, aka yi shiru, kuma ga shi ka ɗauki miliyoyin kuɗi ka bayar, sau da ba za ka yi ƙara ba.
Lokaci. Adadi kaza za a yi kaza. Za gaya maka malaman tsubbu ne kaga haka. Amma dai abin da su mutane su gane, akwai malaman ɗubbu suna nan.
Ban gane ba, akwai da dubbu da tsubu, me bambanci?
Eh, duk shine dai. Eh, ɗubbu ne ai. To saboda haka ire-iren wayannan abun da suke yi daban. Amma akwai malamai na sunna suna nan. Eh, suna nan, mu ne malaman sunna, bi ma'ana mu zama maka addu'a, amma addu'a ta ba ta ƙananan kuɗi ba ne, Aminu.
Masha Allah.
Eh, ka biya kuɗi. Ina yawan gaya maka magana haka kamar wasa ne.
Amma ke ba za ka ba da adadin lokaci ba dai ko?
A ni ba zan gaya maka, Allah ne mai yi.
Yawwa.
Allah zai yi. Zan ce Malam Muktar zo, Malam Ashiru zo, Malam Buhari zo, Malam Aminu zo, zo mu zo mu zauna. Za mu roƙi Allah. Can kuma ga sai da a gefe tana dafa abinci.
Shikenan.
A sai kaji, Aminu, a je a so naman rago. A sa shi a wuta ya ji kayan haɗi, ga matata ta iya girki. Ka taɓa ci abincin saida?
A'a, ana muro shi, ba taɓa kamun ba.
Ka ci abincin kala?
Ba taɓa kamun ba, ana muro shi.
Na amarya?
Na Saudiya ya kamata ce tun daga Saudiya aiko da shi.
To ina ta
Aiko shi ta abin nan DHL. DHL za su kawo shi kafin sanyin Allah da ya kawo.
Ban san ko na baka labarin wani ba a shirin da ya gabata, wani wanda na ce maka yana neman aure. Na baka labari ma, na ce maka har yau na so ya ƙara kira na aure, ai na so in bashi ansa ya ƙyale shi. Wanda na ce maka yana neman haɗa shi da wata, ta zo ta blocking ɗin mu duka ni da shi. Na kira ta a waya, in na kira ta na haɗa ta da shi. Nawa ya bani, Aminu? 20,000 ya bani. In na kira shi, na kira haɗa shi da ita suka fara, daga baya ko ta kalle shi ne da siga kamar bai mata ba, ta watsar da shi ne ma ta blocking ɗina. Wai sai na haɗa shi da wata, sai kuma daga baya dawo wai shi wacce yake so.
Ita je wanda
Ta blocking. Na ce ina za mu samu ta? Sai faran maganganu wai na ina son dukiyata 20,000 naira. Alfahari babu kyau. 20,000, Aminu.
To amma fa ka san ko da abokan zaman mu suna cewa 20,000 kuɗi ne.
Aminu, ko gilashi ɗin naka ba magana 20,000 ake ba na idanka. Ba 20,000 ake magana ba.
Sosai.
Wai naira 20,000 dukiyata da na cire na ba da, duk ya manta aikin da na mashi. Na kashe data ta fita nawa, na buga waya Saudiya, ka buga waya zuwa Saudiya nawa ake ci?
Duk ne mai wani aikin shi kaza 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 kaza, idan wasu maganganu na kalle shi. Na ce mai to, da na sai na ce turo min da account number ka. Ko bai gani ba ne, bayan wata ɗaya sai ƙara kana zai mu wani maganganun banzan. Sai ce mai to, abin da ke buƙata da kai yanzu, ina da matata yanzu haka tana Saudiya. Idan kana bukatan kuɗin ku ne na Saudiya, ka je za ta baka. Idan kuma kuɗin mu kake so naira nan, ka turo mu da account number baka. Sai ya tura mata number waya, number shi. Ina kallon su, ta kira shi a waya. Muna magana, ta kira shi a waya. Ta sa hands free ina ji. Kai ne wani? Eh, kaza kaza kaza. Ni ce matar wani. Eh, to akwai kuɗi ne ce. Eh, dama ya maki. Ta ce a ni ba bayani nake nema ba. Ai abun bai kai cin mutunci, ya gama abun da kai na cin mutunci, bai kai haka ba. A ina kake a Saudiya? Ka zo ka same ni wuri ka, zan ba kuɗin ka. Sai ya faɗi inda yake da nisa tsakanin su. Ta ce ka zo in baka, in ruɓanya maka goma abin da kake nema. Ka zo ka ansa. Ta ce ya wuce wulakanci, ni na wuce wulakanci akan naira 20,000 ɗinka.
Sosai kuwa.
Kunya ta kama shi, ya tura da akan namba, ta tura mai kuɗin shi 20,000. Aminu ya manta cewa na buga waya, na sa data, ne ta magana da wacce mata akan shi.
Kuma aikin dama da za a mishi kenan kuma a mishi ba wai ba a mishi aiki ba.
Kuma na aikin Yarinyar nan na gama aikin nan, daga ba ta kalle shi cewa kaman bari a wata kalma baki dahumi ne, saboda ko ne ke magana shi na ga da baki dahumi mutum ne. Ta watsar da shi, ta ga ni ma na yi laifi da har na saurare shi na ata da shi, ni ma ta kwaɗa mu mari a ƙeya, ta watsar da mu gaba ɗayan mu. Wai shi ne za a ganin laifi, wai dukiya ta da ina son ta ce na baka, to zan baka Allah sai a lahira, kaza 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 sauransu. Naira 20,000, Aminu.
To gwanin shi yanzu in an haɗa a larin shi ya biya kuma kuɗin ayyukan da aka yi.
To ni yanzu haƙƙina na baka da Allah. Ko ba shi kenan ba? Ni na bar ma Allah aikin da ne maka, na baka da Allah. To haka mutane suke. Mutum yanzu ba na baka labarin wani bai rabi ba nan da ya batsa na bashi wai ba fulasa na kyakkyawa. Ni ne wajen tilasta mace ta aure shi.
Wani abu fa da mutane ba su gane ba, misali barin kawo kwatance mafi sauƙi. Ka tashi ne kana neman ina unguwa kaza take misali. Sai aka ce to za a kai ka unguwan nan ko a kwatanta maka inda, ko in ce ma za a kai ka unguwan nan, amma ga abin da za ka bayar. Ka gane? To kai kuma ka ce to kai kana so ne ka je unguwan nan dan ka samu abu kaza. To aka ka biya kuɗin da aka kai ka unguwan nan da sauransu. To dan ka je baka samu abin da kake so ba, sai a biya kuɗin kai, kuma in a ce dan boss ne kai suka ce ba za ka biya shi ba.
Sai a biya kuɗin kai ka da Wai ka je mutum ne ai mun refunding kuɗi na, ba sa kallon aikin da ni ne na gama. Shi yasa suke ƙara sa ni nake ƙara tsawalawa duk wasu ayyuka sai ce sai an biya ni.
Sosai.
Fatawa sai an biya kuɗin fatawa, addu'a sai an biya kuɗin addu'a, shawara sai an biya kuɗin shawara.
To wannan wasu ne suke jawo wasu da yake nan.
Yes, wata mu magana wata tana cewa wai to ai wannan ba halin malamin sunna ba ne. Na ce ba halin malamin sunna ba ne ko faɗa?
A'a.
Ka gane magana? Wai malamar ka ji ba abin da zai gaya min daban. Akalla bayanan da ta turo min sun ja mun, ina ganin kowace magana da take aika min ta fi ƙarfi har da magana minti 10, kuma sun kusa 20 a jere. Duk sai na gama jin su ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya wajen kwana 3 ina ji, sannan zan ba ta ansa. Wai sannan kuma ba ta biya kuɗin ma jin da na yi ba. Babanki ne ba ni saurare.
Kuma sannan ai da data kai download ma abin da kai ka ji din.
Ha? Ka ji na juya kalman, na ce babanta, ai ban faɗa ba ko na faɗa?
A'a.
Ai ban faɗa ba ai. So haka mutane suke. Shi yasa nake ba malamai shawara, wai ka zauna ka je ka karatu a Misira, ka je ka karatu a Saudiya, ka je Madina ka zama almadani, ka je karatu ka gama wahala, iyaye su gama wahala, wani ma a sai da kuɗi a gida, a sai da ɗakunan gado a biya ma karatu. Wai ka dawo ka zo ka zauna, Allah gafarta malam ina tambaya. Malam ya biya ka. Mata ta ce malam take ka biya kuɗin addu'a sai in maka. Inda ana haka ai da yanzu an wuce wannan matakin.
Abin da muke ta sha da mutane kiran ko da ɓangaren mu ma na sana'o'in mu. Kaga mutum ya kira ka daga nan har Abuja, wallahi ku ne ɗauke daga nan har Abuja ne kuɗin mu mai na saka mai na banatar da lokaci na da zaman moto awa kusan nawa na je a duduwa mishi nan zai kaza me zai abin nan sola za saka mishi za ta ɗauki mai da sauransu. Da aka gama komai da komai, ka gani, aka zo aka dawo, na dawo ko kwabo bai bayar ba.
To shikenan, in na tashi aikin zan neme ka. Wallahi kawai the next thing kawai sai na ji an ji an mishi aiki. Sannan in ka zo ka ce mutum ya biya kuɗin zuwa je a duba, sai ga kamar ka tsawwala. Bacin kan cewa irin wani abin zan gaya maka su an mana irin su sun fi guda 30.
Abin ni ba zan yi ba.
Ka gani?
Ba zan yi ba.
To amma in din da ka ce yanzu kaga akwai wanda suka yi mu irin wannan, ban damu ba, saboda me yasa sun biya ni kuɗi na. Suka magana za a je gidan ruwa ne, za a je a ɗauki estimate da sauransu duka gabaki ɗaya. Na je na gwaje-gwaje na da sauransu duk na fito mishi su wasu wanda zai musu sai su nemi expert wai dan ya musu su san ainihin abin da ake buƙata. Sai su je sai su nemo tarke kuma sai su zo su Su watsa su dai wata sun samu ilimi a kyauta kenan.
watsa.
Ce ga abin za a biya ni, da ƙyar da ƙyar dai aka ɗan rage wani abu aka dai biya ni, na san dai an biya ni ɗin. Da je na bashi estimate kawai kawai. To shikenan, in mun tashi aikin zamu nemi da sauransu. The next bayan shekara ɗaya kawai na je wucewa ta wurin sai na ga An yi aikin.
an yi aikin.
Wallahi ban ji komai ba, saboda sa ya na ce ya biya ni kuɗin wannan aiki da na mishi, na bashi na ɗaukan duka abun da ya kamata a yi din, ya biya. Kaga ba zan ji komai ba.
Hankali kwance ƙwarai da gaske.
Amma ba haka ba, kaga an maka kwara biyu kenan.
Wallahi.
Bayan baka samu aikin ko an baka da bacin rai. Kaga abu guda biyu kenan.
Kwarai da gaske.
Ka gani?
Shi zaka ji na jinjina kwanaki na gaida ita uwan mu watan Hajiya Rabi da ke Abuja. Ai na gaya ma kwanaki mun je da malam nan ya faɗa, ya ce mun je mun kai mata ziyara. Kaga ita da kanta da kuɗin motar da muka je da kuma ita mana. Ka fahimci wannan abun? To kaga shine mutunta mutum. Ka fahimta? Ka karamta mutum. Mutum ya san ka mutu kuma ta ji daɗin zuwan mu.
Sosai.
Kuma kai mata ziyara. Ka fahimta? Hajiya Rabi, kullum muna addu'a Allah ya ƙara miki lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Muna godiya da inda ake ƙara ba mu shawara da tunda kaga ta san hanyoyin ba da shawara. Tana ta kwaɓe ni. Ya ta min kusa kai kus sai ta kwaɓe, to na yi shiru, amma ta san hanyoyin ba da shawara. Allah ya ƙara miki lafiya, muna godiya. To kaga Aminu, wannan ai an shiga haƙƙinka. Mutum ya ce ta so ka zo Abuja.
Wallahi har Abuja.
Abuja nan fa ba a kafa zaka je ba fa.
Ka san cewa ba ma Abuja ba, an taɓa jana daga nan har Sokoto. Shi ma ko sisi. Kawai ka je ka ba da estimate, ka ɗauki duk abin da ya kamata a yi, za ka so kawai shi kenan suka yi shiru.
Ka je ka dawo.
Ka je ka dawo, to shi kenan za mu nemi ka, za ka je mu kwanan nan kwanan nan. Suka yi shiru. Mutanen ba su da imani wansu.
Wata shekara wani mataimakin ciyaman ya kira mu za mu mishi wani aiki, ya raba kayayyaki haka za mu sa a talabijin. Da muka je muka dudduba za mu tafi, sai ce to insha Allah bayan mun gama to sai mun dawo, sai mun dawo wurin da kwana 2. Na ce ranka ai ba kafa muka zo ba. Na ce da mota muka zo kuma mai muka sa. Kuma yanzu man ma ba zai mai da mu gida ba. Na ce ga mota na bakin ofis ɗinka, za mu bar ta a nan wurin, in ma ba mu ba in na dawo zan faɗa a talabijin. Motar mu tana can bakin ofishin ciyaman, ya hana mu kuɗin mai. Mai muka sa muka je. Ah, ta ai ai haka malam zan ce haka za a yi. Ni ba na kunya wannan. Kwanaki haka wani ya taba kiran mu muka yi mashi aiki. Za mu tafi irgo kuɗi ya ba mu. Ne daga na gaba ɗaya. Na ce ranka dai ba ɗaya cikin kuɗin nan.
A'a.
Wallahi tallahi. Ai ni ba na ɓoyewa.
A to mu muna abin da ka san mu ka san Mu Katsina muna da kawaici.
Ai wannan kawaicin Aminu. Wanda kawaici.
Muna da kara.
To wurin baka labari. Akwai kasan Hajiya Ramlat, mata Isa Ashiru Kudan. Wallahi kwanaki ta bani mota.
Masha Allah.
Da ta bani motar, na yi godiya, na zo motar miliyoyin kuɗi. Da na zo gida na ba spare taya. Na kira ta na ce ranke ɗaya ba spare.
A'a.
Ba to ba spare a cikin motar.
To motoci sun yanzu ba duka suke zuwa da
A to ai ni na san mota ta biyar take da shi. Guda huɗu a jikinsa, ɗaya baya ɓoye.
To yanzu motoci yanzu kamfanoni suna cire spare tire, ba sa sa.
Amma akwai wurin gara mu wurin sa.
Ok, naka akwai rami, amma mafi yawancin yanzu latest motoci masu zuwa yanzu ana ciccire.
Sai na ga wurin haka ba wai rami can ƙasa ba, alamu ne wurin taya. Excellency, ba taya. Shi ba taya, taya uku amma shi taya huɗu ne, ba ɗaya ta biyar. Ka na ce wallahi din na duba babu. Saboda ma an gano in taya take har wajen sa kafan mu mai zaman banza nan gefen na leƙa ko taya ta makale wurin ba taya.
To kuko ta ƙarƙashi ne ka saka masu.
Ko ina na leƙa ban gani ba.
A'a.
Ta ce mun to aka duduwa ba gani a gidan ba, na ce bari in je in tambayi farashin kuɗin tayan.
A'a.
Na tambayi kuɗin farashin taya, na gaya mata, ta bani kuɗin spare taya. Ka fahimta?
To ni in kamo haka za a sha bamban da abin da A'a, sai in ce to kawo, an taɓa irin wannan ne ai.
To wani banban za a sha, Aminu. Sai ka dawo da ita?
Barka je da wata mata a rediyo ne wannan ya ba da labarin, ko ke shi ma da ya ba da labarin ya faɗa kan cewa wani abin da gaske ne ya faru. Ka gani? Wani almajiri ne yake bara a nan kan wurin junction na nan Constitution Road. Sai wata mata ta ganshi ta ce kai, wannan dattijan bai kamata a ce yana bara ba. Sai ta parking a gefe, ta kira shi ya zo, ya aza sadaka za ta bashi, ya zo ya ce hajiya a taimaka mana gashi gashi, ta ce a Shekaran ka nawa? Yana da kusan shekara kusan 60. Me yasa kake bara? Wallahi rashin ya riga shi sauran su. To nawa ne za a baka kai jari da za ka daina wannan? Akwai wani sana'a da ka iya da aka baka za ka yi jari? Ce eh, ai ya iya sana'an gwanjo ne, waye waye da sauransu, zai yanka isa doka. Ai shi yanzu inda zai samu 50,000 ma irin yana ganin wani kuɗi ne ya ishe shiga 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 shi. Ta ce to abin da za a yi, ga 300,000 yanzu.
To.
Na mata amount ɗin, na dai faɗa ne, na mata amount ɗin da ta ba, amma kuɗi ne masu yawa ne. Misali sai 300,000 za su ishe ka. Mutum ya kwanta yana ta kuka, yana ai su ma sun yawa da sauransu, me me sauransu. Ta ce gashi dai, ka je ka kama jari, ka je ka kama sana'a, wannan baran babu kyau. Ba ta yi ba, babu kyau.
Ga shekaru.
Ga shekaru. Shikenan ya ɗauki kuɗi, na ga maka, ya koma gida ya kunshe su, ya zauna ta shawara, yana ta shawara. Ya ce ah, wannan fa baran fa akwai sa'a. Ta hai gashi yanzu an ɗauki wani maƙudan kuɗi an bashi, aika inda zai koma baran nan da zai samu abin da ya fi haka.
Haka.
Ya kukunshe kuɗin da na ga maka, ya rarraba su a cikin jikin shi, cikin wando ya rarraba su a ciki. Kawai sai koma bara. Ai bara ta anshe shi, akwai sa'a. Yana bara kawai ranar ta zauce sai ta ga the same
mutum nan bane.
Kawai sai ta sake fake ta kira shi, bai gane ta ba shi kuma yana zuwa kawai sauransu ya kama mata bara, ya ko abu ne kamar da ya mata wancan lokacin. Sha malam, ka gane ba? Yace ban gane ki ba hajiya. Sai ta ce, eh na gane, na gane hajiya, wallahi dama kuɗi ne ba su kai ba, sai ne tsammanin zan zo in dan samu dan ciko haka, shine na zo ina barin dan samu ciko. Sai zai ce ba su kai ba. Yayi ce to shikenan, to zan cika maka. Nawa ne kike neman ciko? Sai ya ga mata abin da yake neman ciko. Ce to zan cika maka, amma ban san in cika maka ya kasance ba maki ka lalatar da wasu kuɗi ne. Ina son tabbatar cewa wa'annan kuɗin suna nan, ba abin da ya same su. Kawai sai warware tuba zagi, ai ga su nan ba, kawai sai yanka zazzaro su. Ce bari in ga, ya tabbatar da daidai ne. Hajiya ta cikin motar ta tana slow dama. Ta irga kuɗinta, daga kuɗinta ya cika daidai, abin da ɗan babu bai wuce irin ko 2,000 ko 3,000 nan bane babu. Daga lafiya lau. Sai ta sake cire wata 2,000 a ciki, sai riƙe wannan, sai riƙe cikin sadaka da baka wannan, ka jira za ka samu wanda zai zo cika maka kuɗin ka su zama daidai. Kawai ta ja moto ta wuce.
Gaskiya ne.
Kawai nan ya faɗi yana ta birgima, yana ihu, yana wane ne da sauransu. To shi matan nan ita shi bai wanda yake ba labarin a gidan rediyo nan FRCN. Ka gane? Ya ce shi matan ta ba shi labarin da kanta ga abin da ya faru da sauransu.
ai Aminu masu
To ya ce to kada kai ma a maka irin
Ai ni ba zan kai motar ba, ai tana gida.
Saboda siya ta a ce to ajiye.
A'a, ai ta waya muke magana.
Yawwa.
Kuɗin mata akan aka tura mun kuɗin siya ta. A ita ai za ta yi maka ai. A ita ba ta da matsala ta yi. Ta bada kuma aka yi kuɗin spare tire, na duba na faɗi mai tsada. Aka ce to aka tura kuɗin ne na siya.
To masha Allah.
To kaga irin wannan, ai ba za a ce da mota a tana gida, motar muna waya.
Na waya ta tabbatar ta lafiya.
Ai na san ma ba su da dawo da motar ba. Abin irin wayannan mutanen da kake magana, wani abin da zaka ɗauka ka bashi, kai baka da abin da ya tara. Akwai wani mutum an taɓa yin haka. Kullum zai wuce tafi aiki, yana ba wani almajiri sadaka, tsoho ne. Kullum har sun saba, a baba alhaji an fito, Allah ya tsare, sai bai sadaka. Sun saba, sun saba. Wata rana sai ya taho zai tafi aiki, shi mutumin sai dan tsaya fakin mota, ya ce to baba, sai ga alamun ya kasa tashi. Sai ce mai da Allah, bawan Allah, ɗana, da Allah zo. Ya ce wallahi ban da lafiya. Baka da lafiya, irin sun saba yau da gobe, shekaru yana bai sadaka. Ka sa akwai mutum ɗin ka bai sadaka, zaka dole in ka dawo wani gashi sai mika nan. Sai ce wallahi ban jin daɗi ne. Ce baka da lafiya? Sai ce eh. Me ke damun ka? Sai ce wallahi jikin ya mun nauyi. Sai ce to amma shigo, ya da wata 'yar rumfa haka, ya ce shigo. Ya shiga ya zauna, ya ce mashi ina da gidaje a wuri kaza a unguwanni, lissafin unguwanni guda uku, ya wajen gida guda shida, yana da tsabar kuɗi a ƙasa, miliyoyin kuɗi, ga su a cikin inda yake ɗin nan kwana, ga su nan dami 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 dami, an ɗaɗɗaure an tattara su.
Subhanallah.
Yana da rumfa a cikin kasuwa ko guda huɗu ko biyar, Rumfunan shi a kasuwa. Sannan ga wani damin tarin tsintsiya ta shara yana saidawa, ga suna azumi. Sai Alhaji ya ce mai, "To baba, ba za mu yi wannan abin da kai yanzu ba, taso mu je." Farko tukuna kai ya ce mu je, ɗauke shi ya kai shi gidan shi. Wannan kuɗin kaf ya kwashe su, ya sassa su a cikin buhu, miliyoyin kuɗi, ya tafi da su gida. Ya kwashe tsintsiyan ya ajiye, aka rufe ta haka, ya kai shi gida, suka zauna, ya ce, "Baba, kai mutumin ina ne?" Ya gaya mai shi mutumin Sokoto ne. Sokoto ina? Ya gaya mashi ƙauyen. Ya rubuta, ya ce, "Yau rabanka da ƙauye?" Ce ya kwana biyu, yana da ma yara a ƙauyen guda uku, ba sunayensu ya faɗa, amma ya ɗan kwana biyu da bashi da gida. Shi to ba damuwa. Ya kai shi asibiti, a kwantar da shi. Mutumin a kuɗin shi ya ɗawaine wannan bawan Allah. Kwana ɗaya, biyu, uku, Allah mai rasuwa.
Subhanallah.
Ya zo aka yi duk ma mutanen unguwar da ke unguwar masu kuɗi ne, an ɗauka wani dangin shi ne ko daga ƙannan uba ko ƙannan abin nan. Aka tare da aka yi jana'iza, aka dawo, bai gaya ba kowa abin da kenan ba. An gama abin da za a yi. Bayan an yi addu'a bakwai an gama, sai ya ɗauki mota ya tafi Sokoto. Yana zuwa Sokoto sai ya samu, ya bi kwatancen da ya mashi, ya je har wannan ƙauyen. Yana zuwa ya samu sarkin garin. Sarki ya ce, "Eh to gaskiya lokacin mahaifina ne." Ba ma wannan sarkin ba ne. Aka je aka bincika rabon shi da garin, tsofaffin fada suka ba ai rabon shi ya fi shekara 50. Amina, shekara 50 ba ka siyan abincin da zaka ci, ba ka siyan sutura, ba ka biyan kuɗin haya, ba ka biyan komai, zaka tara kuɗi.
A sosai kuwa. In kullum ma 10,000 kawai za ka samu a wurin bara.
Ka fahimta? Aka kira yaran shi guda uku, ya ce a bai yaran su ƙanana, duk sun tsufa, a dubuke suka zo, sun tsufa. Ƙauye.
Saboda wahalan.
A ƙauyen ƙauye, kana ƙauye ka shekara 50, ai ba za yanzu ka je ka duba abokin ka ƙauye ga yadda yake. Aka zo aka zauna, baban ku aka saka kuka, aka ce Allah ya mai rasuwa. Suka ce yaushe? Aka ce sai ai su ba su ma san shi ba, saboda suna ƙanana ya bar Ya bar ƙauyen, eh.
Ya bar ƙauyen.
Sai ce, "To akwai gidajen ku a wuri kaza, ya bar kaza ya bar." Suka ce, "Dan Allah, yanda ya baka amana mu baka amana, mu dai ba za mu zama wani gari yanzu." Duk annan muka tashi, ya bar ƙananan yara ba da barin garin shekara 50. To kaga shi ɗan ƙaramin da aka yi ba shekara shi nawa kenan, tunda ya bar shi na ƙarami ma?
Ba ma kya ce 55 ko 56.
Ka gane? Suka ce to su ba sa buƙatar komai a bariki, don Allah duk abin da ya kamata ya sai da, amma su sun haɗa kai, sun yadda, sun amince, sun ba shi kaza a duke, ce sisin ku ba na so.
Da sarki sun ba ya halicci.
Suka ce duk abin da ake da shi a je a saida. So kaga mutum da kuɗi, Aminu, irin su ba wai masu bara kawai ba, akwai wanda a cikin ku yake zaga shi da riga, ka kalli mutane haka Allah ya musu ta ɗabi'a, sai ake su roƙon likitocin ƙwaƙwalwa su duba irin wannan mutanen. Kaga mutum lafiyayye, abinci sai dai je yana roƙo a bashi.
Yana da kuɗin a jikin shi.
Wallahi tallahi da kuɗin, sai ya roƙa an bashi. Kaga ya dinga ya rayuwa ta ban takaici, rayuwa ta kaskanci.
Ba ga wani almajiri ba shi ma. Wani conductor kullum in ya sun zo wuce haka a nan Kano Road, zai ba shi dan sadaka ₦5 a lokacin. Ɗan ₦5, ₦20 haka da sauransu. Kullum conductor sai ya bashi. Ranar conductor sai ya zo ya wuce haka nan ba a mota inda ke abin nan ba. Sai ba shi ₦5. Sai ce, "Kai yaro, ya baganka kana aiki ba?" Eh. Sai ce, "Wallahi motar ne an sai da ita, mai motar kuma ya abu ne gashi yana ma neman aiki ne bai samu ba." Sai ce, "To nawa ne motar? Ba za in aka sai maka ba ka iya moto ba ka iya tuka ba?" Sai ce, "Ah, ya iya moto mana." Sai ce, "To na sa baka iya bane sai kake conductor." Ya ce, "A ya iya mota, ai bai taba samun aikin direban bane, conductor yake samu, shi yake aikin conductor."
Bai kai matsayin samun mota ba.
Eh, bai kai matsayin samun moto ba haka sauransu. Eh. Shikenan. Sai ce, "To je ka tambayo mana motoci da ya lafiyayya sosai wanda za a iya haya da ita da kuɗin registration da komai da komai." Conductor lokacin abubuwa suna da ɗan sauƙi, ya je aka samu irin mai kyau ɗin nan, grade Belgium, 700,000 da wani abu.
Bus.
Bus, 700,000 da wani abu. Duka har da registration da komai da komai gabaki ɗaya bai wuce haka ba. Yana ganin abin kamar wasa ne. Shi ya zaku zai mishi hanya ne. Yana zuwa sai ce gashi gashi gashi. Wallahi ya ce a nan take dan matsa dan cikin inda suke aje kayayyaki ɗin nan, aka ɗauko wani buhu. Aka bubuɗe, aka nannaɗe nan cimi cimi na kuɗi ne aka buɗe. Sai gashi har an samu 800 da wani abu. Ya ce wannan ma wannan kaɗan ne ma.
Ɗauri ɗaya ne kawai shi.
Ɗauri ɗaya ne.
Ya ce to ga wannan, kaje da kuɗin ma akwai sabu za su taso, kaje duka aje a yi. Ka je ka kawo mana abin nan balance kawai. Wallahi ka ji abin da ake kira.
Ai Aminu, bayan Allah
Yana bara fa, ka duba, yana da kuɗin da zai siyar.
Malamai ya kamata su gaya masa hanyar zakka, su riƙa zakka su ba, don akwai masu zakka a cikin su.
To ga nan gobarar da aka yi na nan, ko ka manta? Gobarar da aka yi lokacin suna na Kano.
Na kasuwa na, eh.
Dan rashin kuya suka fito a rediyo suna faɗin, wani ya ce miliyan kaza na ta ƙone, wani miliyan na ta ƙone, wai kuma suna almajiri, amma ka fito rediyo kana faɗan na yi asarar naira miliyan kaza.
asara kaza. Miliyan kaza, eh.
A almusan almajiri.
Masu kuɗi ne, bari in gaya maka koyi.
A'a.
Saboda haka zuciya ce in ta mutu.
Kai.
Wani zuciya ce in ta mutu, kamar na wancan mutumin ne mai 300,000. Kaga ya samu abin da zai riƙe kan shi jali. To amma yana hangen wani abu, zuciya ta riga ta mutu.
Kai.
Shi da muke roƙon Allah ya raba mu da mutuwar zuciya.
Amin, amin.
Daga ƙarshe, Alhaji Aminu, duba ga lokaci, muna ƙara jan kiran, muna ƙara jan hankalin al'umma da ji tsoron Allah. Allah ya ba mu ikon yin ibada cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya yafe mana kuma ya gafarta mana. Muna ƙara kira ga Ashaka, in ka tare da mu da Baban Chinedu, ga saƙonku a tare da mu. Ku zo ku ansa daga Umar Ɗan Zaria da ya ba da hijabai ce a baku. Ga sanan sinki sinki a je ya ce a baku domin miƙa da suka musulunta. Muna kira ga ma'aurata da suke aure sabon aure da ji tsoron Allah a riƙe iyali lafiya. Muna kira ga matan da suke cikin ɗakunan su ku ji tsoron Allah, ku mazajen ku biyayya. Sannan muna kira ga waɗanda ke gida ba su yi aure ba, ku fallo a guje ku zo a baku mazajen da za ku yi aure. Kazalika kai ma da baka yi aure ba, ka zo a baka matar da za ka yi aure. Aminu, ina ganin nan zan jalin zamu shirin.
To masha Allah, akramakallah ya Sheikh Malam Mustapha. Da fatan mun ilmantu, mun nishaɗantu, kuma darussan da suke cikin wani shiri namu da fatan za a yi amfani da su. Wanda suka yi har yanzu suna kallon mu zuwa wani lokaci, muna fatan Allah ya biya muku bukatun ku ta alheri. Allah ya muku albarka dukan ku gabaki ɗaya. Kuma da Allah kada manta da liking da subscribing da sharing. Ku rinka taimaka mana don shi hanya kaɗai da za ku taimaka mana da Allah. Muna godiya, muna ƙara godiya, mun gode. Kuma ina ƙara jan hankali ga masu downloading suna kakasawa a cikin TikTok da sauransu. Akwai wanda aka amince da su, babu laifi. Amma akwai wanda suke su sa gan kamar wani wayo ne, wai sai ka yanke kan mutum ko ka wani sassa wasu abubuwa ka gogoge abin nan din da wani logo mu yake, ko kuma a'a ka ce ka ɗan fast forward din shi ka yi ya kasance, to duk ana iya goge su. So da akwai haƙƙin da ake claim, haƙƙin mallaka, copyright claim, ka gane? So aka duk yadda kai ana iya. So aka da kai irin wannan, ka cire wa kanka wannan dan mugunta din, kawai ka rubuta wannan shiri daga Tauraro Arewa TV yake, shikenan ka biya. Ba wani magana kai ci ba za mu hana ka lodawa ba, arziki ne, kowa ya zo ya ci arziki. Mun gode, Allah saka alheri, da fatan in kunni ya ji, aljihu ya tsira. Sai wani lokaci.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.